لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 29 ga watan 6, haka ne ko? 29 ga watan 6, shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 6 ga watan 9, shekara ta 2002 miladiya. A makon da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 87 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 83. Shine malam yake cewa ba da qissati Musa wal abd, bayan Ubangiji ta'ala ya ambaci kissar Annabi Musa alaihi salam da bawan Allah nagartacce shine Annabi Khadir, wato zakara qissata Zulqarnaini, sai kuma a baya zai ambato kissar Zulqarnain, haisu utiya al-mulk wa sultatu ala al-ard, wanda aka bashi mulki da iko a ban kasa, wa anfaqa tilka sulta fi sabilillah, yayi amfani da wannan dama ko mulki da aka bashi wajen yada kalmar Allah, wa da'awati ilaihi, da kiran mutane zuwa ga Allah din. Fasakhkhara Allahu lahu min kulli shay'in sababa, sai Allah ya hore masa sababi na kowane abu, abin da duk ya tashi yi to hanyoyin zartar da su sai Allah ya huwace masa, ya sauƙaƙe masa har ya samu damar zartar da su, kamar yadda kissarsa za ta zo. Faqala, sai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Wa yas'alunaka, suna tambayar ka, an Zulqarnain, dangane da labarin Zulqarnain. Waɗanda suke wannan tambaya su ne Yahudawa. Wa fihi ikhbarun bil ghaib, a cikin wannan akwai bayar da labari dangane da abin da ya shafi gaibu, li'anna surata makkiyya, domin sura ta Suratul Kahfi sura ce makkiya, wa su'alu madani, amma tambayar za a yi ta ne a Madina. Wato Ubangiji ta'ala yana ba da labarin suna tambayar ka da ma'anar za su tambaye ka a nan gaba. Tun kafin ma su tambaye shi ɗin ansar ta sauka. Kawai tarihin tambayar ake jira ya zo bayan annabi ya hijira ya je Madina, wanda wannan ke nuna Alkur'ani na ba da labarin gaibu na abin da zai faru kafin faruwarsa, wanda wannan kadai ya isa ya zama babbar hujja kwakwara bisa ga cewa Alkur'ani mai girma zance ne na Allah, wahayi ne da Allah ya saukar wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yumkinu an yakuna makkiyan bi wasitatil mushrikina, malai ce ta iya yiwa ya zanto cewa tambayar mutanen Makka ne suka tambaye shi da ta hanyar wato an yi tambayar ne a Makka, wato Yahudawa suka sa mushrikan Makka su yi wa annabi irin wannan tambaya din. Su'alu ta'annud, wato tambaya irin ta ta'annuti, wato ta jafa'i, a gashin ya iya amsawa ko ba zai iya amsawa ba. Malaman da suke taujihin wannan tambaya a matsayin cewa a Makka aka yi ta kuma Yahudawa ne suka yi ta ta hanyar Qurayshawa dan su dace da kasancewar surar Makkiya ce. Amma malaman da suke cewa tambayar ta Madina ce amma an ba da amsar a yanzu, kun ji hanzarin su. Qur'ani na ba da labarin faruwar abu tun kafin faruwarsa, ina fata an fahimta. Kuma ma ta iya yiwa sura ce Makkiya amma a samu aya ɗaya ko biyu su sauka a Madina, domin akan ce wa sura Makkiya in ma dai dan kasancewar dukkan ayoyinta ko mafiya rinjayen cikinsu sun sauka kafin hijira, kamar yadda akan ce wa sura da suna madaniya Imma dan kasancewar dukkan ayoyinta ko kuma mafiya rinjaye daga cikinsu sun sauka ne bayan hijira. Wato abin da ake so a samu rinjayen ayoyi su sauka ko da ba duka ba, wannan kadai ya isa ya sa sura ta zama Makkiya in hakan ya faru kafin hijira, ko ta zama madaniya in hakan ya faru bayan hijira. An gane ko? Wa yasalunaka an Zulkarnain, qul, ce da su, wato shi al-Zulkarnain ma ce ismuhu al-Iskandar, sunansa al-Iskandar. Lafazin cewa sunansa al-Iskandar kissa ce Isra'iliya, ba ta da asali, babu ruwaya ingantacciya da ta tabbatar da ita. Walam yakun nabiyyan, ba annabi ba ne ba, bal al-qatu annahu abdun salih, yakkakken zance shi Zulkarnain bawa ne salihi amma ba annabi ba. Cewa ba annabi ba ne ba, wannan ita ce riwaya da ta tabbata daga Ali bin Abi Talib, ya tabbatar da cewa wato ainihin Zulkarnain ba annabi ba ne, ba ko mala'ika ba ne, wani bawa ne salihi da ya kaunaci Allah, Ubangiji ta'ala kuma ya kaunace shi, da ya tsarkake ibadarsa ga Allah, Ubangiji ta'ala kuma ya tsarkake ɗabi'unsa da halayensa. An gane ko? Akan kawo ruwayoyi daban-daban a cikin littafin Ibn al-Munzir, haka Ibn Jarir Tabari ma ya kawo wato a cikin littafinsa, da Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, riwaya da take nuna cewa Zulkarnain kaza ne kaza ne, asalinsa mutumin Rome ne, mahaifiyarsa wata tsohuwa ce, yayi kaza yayi kaza, an ɗauke shi zuwa sama ta ɗaya ko zuwa ta sama ta biyu, ko kuma an ɗauke shi an nuna masa ko ina a duniya, wani mala'ika ya ɗauke shi akan faffike. Dukkan su Isra'iliyat ne, ba su da asali. Abin da ya inganta dangane da kissan Zulkarnain shine abin da ayoyin nan suka kawo, amma hadisi ingantacce daga manzon Allah ko guda ɗaya bai inganta ba. Galibi riwayoyin da duk ake ruwaitowa sukan tike ne zuwa ga Wahab ibn al-Munabbih, ibn Munabbih al-Yamani, kuma galibi a cikin riwayoyin ko da sanadin bai inganta ba, ballantana abin da kissar ta kunsa, wanda ko da sanadi ya inganta zuwa gare shi, Wahab ibn al-Munabbih mutum ne da ya shahara da ruwaito zantuka daga wato ainihin ahlul kitab, irin waɗanda ba su da asali cikin addini. Dan haka dai fitacciyar kissa ta Zulkarnain ita ce abin da ayoyin nan suka faɗa, ba wani ƙari da zaka samu cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jarir Tabari ya cika shafuka wajen guda huɗu da kawo irin wannan kissoshi. Ibn Kasir ya zo ya masa raddi, ya ce ka ɓata lokaci, ka ɗauki tawada ka sanya shafukan littafin ka sun zama baka kirin kan abin da ba da babu fa'ida, ba da fa'ida ko ta sisin kwabo. Ina fata an fahimta. Da haka dai bawa ne na gari. Qul, ce da su, sa'atlu alaikum minhu zikra, zan karanta muku zikiran, wato wani labari, minhu, daga kissar shi, wato ainihin shi Zulkarnain. Wato wannan abin da yake nunawa, abin da Allah zai kawo a nan ba shine dukkan fayafayen kissar shi ba, wani ɓangare ne kaɗan daga cikin Allah zai gutsuro mana, sauran kuma ya bari cikin ilimin gaibin sa subhanahu wa ta'ala, tunda Allah bai sanar da ba komai sanar da mu ba cikin ilimi sai dan kankani. An gane ko? Wa yasalunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan kadan Allah ya sanar da mu. Qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi, lalle mun bashi iko a cikin ƙasa shi Zulkarnain, bi tashil sayri fiha, ta yadda muka sauƙaƙe masa kayan sufuri da suka dace da irin zamaninsa. Kayan sufurin ba ambace su ba a nan gurin, a mota ne, a mashin ne, a raƙumi ne, doki ne, alfadari ne, jaki ne, babu wanda ya sani sai Allah. Allah bai so ya labarta mana wannan faifan ba, amma ya nuna mana ya mushi tamkini a cikin ƙasa. Makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in, mun bashi kowane irin abu yahtaju ilaihi da yake buƙata zuwa gare shi, sababan hanyar saduwa da abun ko hanyar samun abun, ay tariqan yuwassiluhu ila muradihi, mun huwace masa, mun sauƙaƙe masa hanya da za ta kai shi zuwa ga abin da ya tashi ne ba. Fattaba sababa, a wata kira'a fa'atba'a sababa. Kowace kira'a cikin guda biyun tabbatacciya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tana cikin alqira'atu sab'a waɗanda dukkaninsu an yi ijma'i tabbatattu ne, ko da yake ragowar goma ma ukun da za a cika su zama goma su ma mutawatirai ne, sai dai shahararsu da yaɗo su bata kai guda bakwai ɗin farko ba. Abin da nake so in ce, ko da cikin kirawoyi guda bakwai da duka an yi ijma'i kan tawatirinsu, an karanta fa'at ba a sababa, an karanta fattaba a sababa. Idan mun ɗauke shi fattaba a sababa, wato sai ya bi sababin da Allah ya hore masa, sai ya bi hanya, ya yi riko da sababin da in an bi shi za a ci nasarar samun kaza, in an bi shi za a ci nasarar Gujewa kaza, kaucewa kaza, tsira daga kaza, wannan shine sababi. Ubangiji ta'ala ya sanya mana sababi a cikin rayuwa. Sababin da zai kare mu daga ruwan sama, ya kare mu daga rana, ya kare mu daga menene, shine gidaje da muke shiga ciki. Sababin da zai kare mu daga lahanin yunwa shine cin abinci. Sababin da zai kawar mana da kishirwa shine shan ruwa. Sababin kaza shine kaza. To shi da aka hore masa wannan sababi sai ya riko da sababi, bai tsaya haka kawai yake riko da sababi ba, shine fa atba sababa. Kuma kira'ar fa atba da fattaba dukkanin su ma'anar su ɗaya, haka waɗansu malamai suka faɗa cikin malamai na harshen Larabci. Amma waɗansu sukan bambance, sukan ce idan an ce fa'at ba a sababa, wato abin ya riga ka tafiya, yana nesa da kai, sai ka bi shi ka kamo shi. Amma fattaba a sababa, ga ka gashi kana bin sa, shine ka bi shi a baya kenan. Duka dai ma'ana ɗaya ce, an gane ko? Hatta idza balaga maghriba shamsi, har ya zuwa lokacin da ya je mafaɗar rana. Almuradu annahu balaga akhir al-imara, ba wai ya je inda rana take faɗuwa ba ne, a'a, ya je ƙarshen inda gini yake daga yamma, min al-ardi, a faɗin ƙasa a zamanin sa. Wa wasala ila sahil al-bahr al-muhit, ya kai ƙarshen inda teku yake. Ra'a shamsa inda gurubiha, sai ya ga rana lokacin faduwarta, shine wajadaha taghrubu fi ainin hami'a, sai ya ga rana kamar tana fadawa fi ainin, cikin wata idaniyar ruwa, hami'a, wadda take mai tabo, ai zati ham'atin, ma'abuciyar tabo, wa hiya tin al-aswad, laka baka, shine alham'atu. Wa ghurubuha fil aini fi ra'ayil aini, ganin cewa ga rana ta fada cikin watan idaniyar ruwa, wannan a yanayin ganin ido, domin dukan wanda ya je inda teku yake daga yamma daidai faduwar rana, yayin da ta faɗi sai ga kamar ta faɗa mai cikin teku. Haka idan kana yammacin teku, rana za ta hudo daga gabas, yayin da ta tashi fitowa sai ga kamar ta fito daga mai wannan a ganin ido kenan. Amma a hakikanin gaskiya cikin teku ta faɗa? Ta faɗa inda Allah ke kaddara mata faɗuwa. A hakikanin gaskiya cikin teku take fitowa? Ta fito ne daga inda Allah madaukakin sarki tsara mata fitowa. Domin akwai al-maghrib, akwai al-mashriq, mafada akwai mahuda, wanda yake ba cikin teku ba ne, wani wuri ne daban inda Ubangiji madaukakin sarki ya tanade shi ya ajiye ma rana ta fito ko ta fada cikin sa. Da haka cewa wajadaha taghrubu fi aynin hami'a, wannan a ganin ido kenan, an gane ko? Wato tana fadawa a ganin ido. Fa hiya a'zamu min al-ardi, ai ba inda za a ce ta fada cikin wata idaniyar ruwa ko wani teku ko cikin wani tafki, domin ita rana ɗin ƙwallonta girmanta ya fi girman ƙasa. To ballantana ita kuma idaniyar ruwa ɗin kanta wani ɓangare ne a cikin me? A cikin ƙasa, ya za ta fada cikin sa? Kaga ba zai yiwu ba. Wa wajada indaha qauman, sai ya samu waɗansu mutane a wurin, kafiri ne waɗanda suke kafirai fil asli, wato a asali, izlam yursal ilaihim min qablu, cewa kafirai a asali kila ba za a sallama ba da wuri, domin Allah madaukakin sarki bai halicci mutane kafirai a asali ba, ya halicce su ne akan me? Fitra. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a, hal tuhissuna fiha min jada'a. Abu Hurairah marwayacin hadisin sai ce: ikra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha, la tabdila li khalqillah, zalika ad-din al-qayyim, walakin aksara an-nas la ya'lamun. Da haka asali a tarihin dan adam, menene asalin abin da ya fara kudurcewa a zuci? Addini ko kafirci? Tauhidi ko shirka? Shine asalin abin da Allah halicci dan adam da, wato addini, tauhidi shine asalin rayuwar dan adam. Shirka da kafirci bakon abu ne, amrun tari'un alal insan. Amma kaga marubuta tarihin addinai na ƙasashen Turai kullum so suke su nuna kafirci shine asali, tauhidi bako ne daga baya ya zo. Amma a asalin abin da hadisin manzon Allah ya nuna wanda muka karanto yanzu, tauhidi da imani shine asali, kafirci da shirka su ne baki ga dan adam. Kuma ma shine abin da aya ta tabbatar cikin suratul Baqara: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fi. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin hadisul qudusi: inni khalaqtu ibadi hunafa'a fa atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim faharramat alaihim ma qad ahlaltu lahum. Yace na halicci bayina tsarkaka masu tauhidi, Cike da ikhlasi, sai aljanu suka zo musu, sai suka kautar da su daga addininsu, sai suka haramta musu dangin ababen da na halatta musu, su kuma suka bi su akan haka. Kaga sai suka kafirce kenan. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzuhum azza. Dan adam, wato shaydanu ne suka cire dan adam daga asalin tauhidi. In ba haka ba, dan adam akan tauhidi yake, akan fitra take, shine asalin abin da yake kai. Ina fata an fahimta. In ba haka malam yake nufi ba, to shi kina riga huta. In malam yana nufin abin da ya rubuta a nan gurin, to dai amsarsa shine wannan abin da muka faɗa. Wannan kowane mutum kuma zai iya tuntuɓen alƙalami ko tuntuɓen harshe ko kuma dukkan babban abin da mutum dan adam yake samu ya tsira shine ba wai ya zanto baya da laifi ba, a ya zanto alherinsa yafi sharrinsa yawa, daidai ɗinsa yafi kurakuransa yawa. Amma ba wai mutum ya zanto baya kuskure ba. Dan waɗansu daga cikin yan uwa Ahlus sunna sukan damu su ce, a kaga ma ana cin gyaran malam Aradul Azhan. Ba cin gyara ba ne ba, ƙarin bayani ko ba ka yawwa. Waɗansu sukan damu a waɗansu garuruka. A nan Kano ba mu da wannan matsalar saboda yawan karatu da ake, amma a waɗansu garuruka da na yamma yamma ɗin nan wata rana ai na sha wahala ƙwarai da gaske. An ce wa an saurari ina yawan yin raddi ga marigayi Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. To Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Fa atba sababa hatta idza balaga maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi ainin hami'a wa wajada indaha qauma. Ya samu waɗansu mutane a wurin. Ubangiji ta'ala ce kulna, sai muka ce ya zalkarnaini, ya kai Zulkarnain. Mala ya ce nida'ullahi iyahu in kana nabiyyan fa bi wahayin. Kiran nan da Allah ya masa ya ce ya zalkarnain, in annabi ne to wahayi ne, wa in kana waliyan, in ko waliyi ne fa ala lisan nabiyyin, to an kiraye shi ne ta harshen annabin zamaninsa. Aka ce da annabinsa kiraye shi ka ce da shi ya kai Zulkarnaini. An fahimta ko? Kamar yadda na faɗa, Ali bin Abi Talib ya tabbatar da dama daga cikin masu tafsiri sun tabbatar cewa wato Zulkarnaini ba annabi ba ne ba. An fahimta ko? Amma kiran shi cewa ya Zulkarnain ita ce gabar da waɗansu suka riƙe suka ce ya zama annabi tunda Allah ya kira shi ya Zulkarnain. Irin da ya ce ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Zuwa ƙarshe suka ce kaga ya nuna annabi ne tunda an ce ya, an gane ko? To amma amsar da malaman farko suka ba su, suka ce dan an yi kirayi mutum an ce masa kaza baya nuna annabi, dan in ba haka ba da sai ku ce mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta zama annabiya, tunda Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Amma akwai wanda zai daga hannu ya ce annabi ya ce haka? Da na Maryam mahaifiyar Annabi Isa da sai ku ce annabi ya ce. Mala'ika Jibril ma aka tura mata kiri-kiri yayi mata magana. An gane ku? Da take cewa inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, sai ta mata mai inna ma ana rasulu rabbiki, ma'ana kai tsaye da sai ta zama annabi yake. Li ahaba laki gulaman zakiya. Tattauna suka yi shi da ita tsawon lokaci, ya ce ta ce, ya ce ta ce, amma babu wanda ya ce ta zama annabiya. Ina fata kun fahimta. Da haka dai zance mafi inganci Zulkarnain ba annabi ba ne ba. Allah ce ya Zulkarnaini, ya kai Zulkarnain, imma an tu'azziba, mun baka zabi, imma ka azabci mutanenka wanda duk yake ansa kiranka, wanda duk yake ansa wa'azinka, wa imma an tattakhiza fihim husna, imma kuma ka riki ɗabi'a ta gari tattare da su. To wajen fassara husna, ɗabi'a ta gari, sai waɗansu suka ce bil asari, ta hanyar riba ce su, domin riba cewa duk da cewa akwai kaskanci, amma abu ne mai kyau in an kwatanta shi da a ce a kashe mutum. Duk wanda aka ribace shi ba a kashe shi ba, kamar an yi masa ihsani kenan. Ma'ana sai Allah ya bashi zabi, ko dai ka azabci dukan wanda bai yi imani da da'awar da ka zo da ita ba, bai yadda da wa'azinka ba, ko kuma wato ainihin ka ribace shi a matsayin fursunan yaki ba tare da wato ainihin kai masa azaba ba. Qala amma man zalama.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Qala, sai ya ce amma man zalama, wato shi Zulqarnain kenan da Allah ya bashi zabi, ko kai kaza ko kai kaza, sai ce amma man zalama, amma dukan wanda ya zalunci ta hanyar shirka, fa sawfa nu'azzibuhu, to za mu yi masa azaba wannan kan ko shakka babu, ma'ana za mu kashe shi, za mu yaƙe shi mu kashe shi. Thumma yuraddu ila rabbih, ƙarshe kuma a mayar da shi zuwa wajen ubangijinsa, fa yu'azzibuhu azaban nukra, yayi masa azaba, azaba wadda take mai muni, wato wadda take ba ta da daɗi. Bisukunil kaf, ta hanyar yiwa kafin ɗin nan wato ɗauri, nukura. Wa quri'a bi dammiha, a wata qira'a nukura da yi mata damma, ai shadidan fin nari, azaba mai tsanani cikin wutar. Wa amma man amana wa amila saliha, amma dukkan wanda yayi imani da Allah kuma ya aikata aiki na gari, falahu jaza'an husna, to wannan yana da sakamako, sakamakon shine alhusna, wato gidan aljanna kenan. Lillazina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Lafazin alhusna na nufin aljanna a nan gurin, wato dukkan wanda ya imani da aiki na garin sakamakon sa shine aljanna. Bi nasbi jaza'a, da yawa jaza'a ɗin nan wato nasaba, wa tanwinuhu kuma ay masa tanwini. Qala al-Farra, ɗaya daga cikin masana na hau da lugha shine al-Imam al-Farra, ya ce wa nasbuhu ala tafsiri, wato nasaba da aka yi masa falahu jaza'a a bisa ga tafsiri, ai at-tamyiz, abin da yake nufi da tafsiri yana nufin tamyizi kenan, an gane ko? Li jihati nisbatil khabar al-muqaddam, wato ta hanyar ai li jihati nisbatil khabar al-muqaddam, wato kamar tamyizi ne na khabar da an riga an gabatar da shi kenan. Wa qura bil idafati lil bayani, a wata qira'a falahu jazaa'ul husna, sai zanto jaza wato mudaf, al husna mudafun ilayhi kenan, yana da sakamakon kyakkyawa, kyakkyawa kuma ita ce gidan aljanna kenan, da ita ce al husna. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu faɗa masa yusran, abu mai daɗi, min amrina, cikin al'amarin mu, aina amurhu bima yashulu alaihi, wanda duk yayi imani to umarnin da za a bashi ba wanda zai gajiyar da shi ko ya wahalar da shi ba ne, umarni ne mai saukin zartaswa. Allah ce summa atba sababa, wannan a hanya a tafiyar da yake nan zuwa ga yamma ga mutanen da ya je ya samu. Summa atba sababa, sai kuma ya zo ya sake riƙon wani sababi din na tafiya na hawal mashriq zuwa ga mahudar rana ko kuma zuwa ga inda gabas take, hatta idza balaga matli ash-shamsi, har ya zuwa inda ya je inda rana ke hudowa, mawdi'a tulu'iha shine matli ash-shams kenan. Wajadaha tatlu'u ala qaumin, sai ya samu ƙarshen mutane daga gabas inda rana take, rana tana hudowa ne ala qaumin, a bisa ga waɗansu mutane, lam naj'al lahum min duniha sitra, waɗanda ba mu sanya sutura tsakaninsu da rana ba. Me ake nufi da ba mu sanya sutura tsakaninsu da rana ba? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai ba su basira ta yin gine-gine ba irin yadda mu muke yin gini, a sararin Allah suke. Waɗansu malamai suka ce a'a, inda suke babu bishiyoyi da inuwa da za su je su shiga, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa suna rayuwa ne cikin desert, sahara tsantsarta, ta yadda sai dai su yi Kurfi, su yi kogo cikin ƙasa da ramuka, wanda in rana ta fito su shiga ciki don su fake. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malaman kuma wato suka fassara da wani tafsirin daban. A taƙaice dai da tafsirin cewa lam naj'al lahum min duniha sitra, abin da ake nufi ba mu sa musu, wato ba mu ba su ikon yin gine-gine ba, ko kuma lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu ba su ikon, ba mu fito musu da tsirrai da bishiyoyi da za su inuwanta da su ba, ko ma wani zancen na daban na uku, lam naj'al lahum min duniha sitra, gaba ɗaya a cikin rana suke ba su da dare. Haka waɗansu malamai suka fassara. Kowane ɗaya cikin wannan tafsirin wato babu wani nassi ƙarara da yake rinjayar da shi akan ɗan uwansa. Ina fata an fahimta. To amma tafsirin cewa rana kawai aka sanya musu ba a sa musu dare ba, Yana da wahala tabbatar da shi, domin abin da muka sani cikin umumi na ayoyin Alkur'ani, kullum Allah na goranta mana dare da rana. An gane ko? Ja'alna laila libasa wa ja'alna nahara ma'asha. Wannan tun daga farkon duniya har ƙarshen ta haka abin yake. To idan har an samu ga waɗansu mutane wanda gaba ɗaya rana aka sa musu, babu dare a cikin lamarinsu, to muna buƙatar wani nassi da ya tabbatar mana wannan mutanen a tarihi kafin mu tabbatar ba da zato ba. Amma ta yi sun rayu cikin sahara, wannan kai har yanzu ma akwai wanda suke rayuwa cikin sahara. Ina fata an fahimta, abu ne mai sauƙi a samu wannan, wato ba tare da sun samu bishiyoyi ba. Ta yi ba sa gine-gine, wannan har yanzu ma akwai mutanen da suke rayuwa a waɗansu wuraren da ba sa gine-gine sai dai su yi bukoki. A taƙaice dai ya samu waɗansu mutane tatlu ala qaumin, rana na hudowa kan waɗansu mutanen da lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya wani hijabi ko sutura tsakaninsu da rana ba, min libasin sawa'un tufafi wala saqfin ko rufi, li'anna ardahum la tahmilu bina'an, domin ƙasar da suke raye ba ta ɗaukan gini, walahum surubun yaghibuna fiha, surub wato Kurfi da suke shiga ciki, wato a fiha wanda suke shiga ciki inda tulu shamsu lokacin da rana ta fito, wa yazharuna inda irtifa'iha, idan rana ta riga ta bayyana kuma shikenan sai su fito daga ciki ko su bayyana. Shine wato lam naj'al lahum min duniha sitra. An gane ko? To shi ma nan kamar da muka faɗa ɗazu ɗazu wajen cewa rana tana faɗawa kan wata idaniyar ruwa, muka ce a ganin ido kenan ko? To nan ma cewa rana tana hudowa kan waɗansu mutane, wannan shi ma a ganin ido kenan. Amma rana tana da mahudarta, tana da kuma mafaɗarta. Babu kuma wani nassi da ya tabbata cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah wajen tabbata suwaye waɗannan mutane. A can gurin wajadaha taghru fi ainin hami'a wa wajada indaha qauma, suwaye wannan qauman din? Masu tafsiri waɗansu ce Indiyawa ne, waɗansu ce Turkawa ne, waɗansu ce ai kaza ne, waɗansu ce kaza ne. Da aka zo nan gurin kuma wajen waɗanda mutanen tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, waɗansu suka ce yan China ne, ai su ne ƙarshen duniya daga gabas. Duka wannan babu nassi akai, lalibe ne cikin duhu. An gane ko? Babu wani nassi da ya tabbatar da shi, wala Allah na Alqur'ani din ko kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika, Allah ce kamar haka al'amarin muke zartar da shi yadda muka so. Ai al'amru kama kullu, al'amarin kamar yadda muka faɗa ne. Wa qad ahatna bima ladayhi khubra, haƙiƙa mun kewaye sanin abin da yake tattare da Zulkarnaini na labari gaba ɗaya, kaiwa da komowarsa da inda ya rayu, duk muna cike da wannan sanin. Ai inda Zulkarnaini min al'alati wal jundi wa ghairihima, abin da yake tare da su na na'urori da yake sarrafawa, ko kayan sufuri, ko adadin sojojinsa, ko ƙarfin sojojin, duk wannan muna sanar da wannan. Lalle kaiwa da komowarsa ɗin nan, a ce yayi gabas har ya je ƙarshen gini daga gabas, yayi yamma har ya je ƙarshen gini daga yamma, lalle ya nuna ko wata na'ura, ba doki ba ne ba, alfadari ba ne ba, jaki ba ne ba. Wanda wannan ke gaskata maka kullum abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa cewa duk ci gaban da duniya take yanzu, irin wanda aka yi a baya ya fi shi, kamar yadda nassin Alqur'ani ya tabbatar. Walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce walaqad makkannahum, yana nufin suna da hakika mun yi musu tamkini, mun ba su dama, mun hore musu ababai na ci gaba da zirga-zirga a ban kasa, fi ma in makkannakum fihi, cikin abin da ko ba mu ba ku shi ba, in ji Allah. In ɗin nan nafiya ce, fi ma cikin abin da in makkannakum fihi, ku ba mu ba ku irinsa ba ku na yanzu. An gane ko? Kamar da kuma a cikin suratul Rum yake cewa wato wa asarul ard wa amaruha akthar mimma amaruha waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Wato sun tona kasa, sun amfana da ma'adanai da ke cikin ta, sun haƙo gwalagwalai da dukkan kayan ma'adanai, sun yi gine-gine, sun rayar da ita sama da yadda na yanzu suka rayar da ƙasa ɗin. Shine amaruha akthara mimma amaruha waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Kuma a ɗabi'ance wanda duk yayi ilimin zamani ya zurfafa shi ba tare da ya samu tarbiyyar addini ba, sai kaga daga baya yana raina wanda yake da ilimi na addini. To shi yasa sai Allah ya ambace su a ƙarshen suratu Ghafir, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilmi. An gane ku? Yayin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji na ɗayantakar Allah da cancanta su a yi masa bauta, Su sai suka riƙa takama da abin da yake wurin su na ilimi. Wani ilimin kenan? Irin na annabawan ko daban da shi? Daban da shi. Ilimin ci gaban, ilimin kere-keren su. Sai zaka ga ganin ai ba sa bukatan kuma sai an zo an faɗa musu ya za su yi rayuwa, tunda sun samu kere-keren ci gaba, ba sa bukatan wani wahayi daga Allah ko manzansa, su kaɗai sun isa su gudanar da duniyar su, kar Allah ya tsoma musu baki, kar wahayi ya zo ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza. Wato wannan kisa ta Zulkarnain lalle akwai aya a ciki. Ya je ƙarshen gini daga gabas, ƙarshen gini daga yamma, a wani lokaci na baya a tarihi mai tsawo, ba tare da an ce jirgin sama ya hau ba, ba tare da an bayyana kayan sufurin ba, kuma ba tare da an ce mala'ika ya ɗauke shi ba. Lalle wannan ya nuna yana da wani kayan sufuri a wancan lokaci wanda mafi ƙarancin abin da zaka ce daidai da irin kayan sufurin yanzu. Ashe ko idan haka ne duniya ta daɗe ci gaba, kar a ɗauka ci gaban yanzu ne ta same shi. A'a, yanzu ne ta farfado, bayan ta yi ci gaba ta rushe sai ta me? Sai ta farfado. Kamar yadda gona idan ruwa ya yanke sai ta mutu, idan damana ta zo sai ta yi me? Sai ta farfado. Yaron da shi damanan farko da aka fara yi da wayansa kenan sai ya ɗauka cap ɗin kaga ƙasa ta fito sai ya ɗauka a wannan lokacin aka fara, bai san ba shekaru aru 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 a baya tuna an riga an wuce wannan. Maimaituwa ne take, ba wai sabon abu ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. Kazalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra, man kewaye da ilimin duk abin da yake tattare da shi na ci gabansa ko sojojinsa ko menene dinsa. Sai Allah ce
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Summa atba'a sababa, sannan ya sake bin sababi, ma'ana ya yi amfani da kayan sufurin lokacinsa. Bayan ya yi gabas ya yi yamma, sannan ya sake amfani da kayan sufurinsa don wata tafiyar. To a nan gurin sai ba a ce ya yi kudu ko arewa ko gabas ko yamma ba, kawai atba a sababa, sai ya tafi kuma ya sake riko da sababi na abin da aka hore masa. Hatta idza balagha baina saddaini, har ya zuwa lokacin da ya je tsakanin duwatsu guda biyu, bi fatihi sin a wata kira'ar saddaini kenan, wa qur'a bi dammiha a wata kira'a hatta idza balagha baina suddaini. An gane ko? Asad ko as-suddu, wato bi dammi sin, ma'anar su ɗaya gaba ɗaya a larabci, ko kace sad ko kace sud. Don haka kira'a ta zo da su guda biyun duka, a wata kira'ar sad, a wata kira'a sud. Waɗansu malaman lugar suna bambancewa su ce sad shine dukkan wani tudu wanda mutane ne suka tara ƙasar har ta yi tudu, kamar irin madatsar ruwa da ake yi, dam da ake yi, ba mutane ne suke tarawa ba, to wannan shine sad idan ya zo fatihi sin kenan. Amma in ya zo bi dhammi sin sud, ya zanto wanda Allah ya yi shi a haka, ba mutane suka yi shi ba. Haka waɗansu malaman lugar suka bambance. To amma dai zance mafi inganci, ko da a cikin harshen larabci da asaddu da asuddu dukkanin su ma'anarsu ɗaya. Hatta idza balaga baina saddaini, har ya zuwa lokacin da ya je tsakanin dutse guda biyu ko tuddan ƙasa guda biyu, wa ba'dahuma jabalani, a bayan waɗannan akwai waɗansu manyan duwatsu guda biyu, bi munqati'i biladi turk, a can idan ka je ƙarshen ƙasar Turkawa, saddal Iskandaru ma bainahuma. Malam ya tafi akan al-Iskandar shine Zulkarnain, wanda malaman tarihi suka ce ba su, wanda malaman tauhidi da dama da malaman tafsiri ba su yarda da cewa shine Iskandar ba, domin Iskandar ɗin nan wanda ya shahara a zamani na kurkusa aka yi shi, wanda shine ya gina garin Iskandariya a cikin ƙasar Misra. Masana tarihi na ƙasar Turai da na Musulmi sun yi rubuce-rubuce a kansa, amma Zulkarnain daban da al-Iskandar. An gane ko? Yawwa. Wato yake cewa sai ya gina, sai ya haƙa rami, sai ya gina wata katanga ma bainahuma a tsakanin duwatsun guda biyu, kamar sai a ce kamar yadda zai zo. Hatta idza balaga bayna saddaini, har ya zuwa lokacin da ya je wajen wannan tuddan ƙasa guda biyu ko tarin ƙasa guda biyu ko duwatsu guda biyu, kamar yadda waɗansu malamai suka fassara. Wajada min dunihima, sai ya samu a tsakankan daga bayan su, ai amamahuma, in ka wuce su, qauman, waɗansu mutane, la yakaduna yafqahuna qawla, Ba sa fahimtar zantukan mutane. Ay la yafhamunahu illa ba'da but'in, in kai zance ma ba sa iya fahimta sai da kyar. Wa fi qira'atin bi dhammil ya, a wata qira'a la yakaduna yufqihuna qawla, a madadin yafqahuna qawla. Qira'a ce mutawatira, daga cikin wanda suka karanta ta akwai Hamza ibn Habib az-Zayyat. Wa ƙasar al-qaf, da yawa qafun wato kasra kenan, la yakaduna yufqihuna, sai zanto afqaha yufqihu kenan, wato yana ta'addi zuwa ga maf'ulai ne. Amma idan an ce yafqahuna, wato ya zanto min faqaha yafqahu ko faquha yafqahu, sai zanto ya ta'adda ila maf'ulin wahid. Waɗannan mutane su malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin bayyana su irin yadda suka yi ƙoƙarin na ɗaya da na biyu da muka ambata baya, amma shi ma babu wani nasi da ya bayyana su. Da ya samu waɗannan mutane, qalu, sai suka ce da shi, ya Zulqarnain, ya kai Zulqarnain, inna ya'juj wa ma'juj, lalle ya'juj da ma'juj, bil hamzi, da yin alhamza, ya'juj wa ma'juj, wa quri'a bi tarkihi, a wata qira'a ya'juj wa majuj. An gane ko? Qira'ar ya'juj wa ma'juj ita qira'ar Asim ibn Abin Nujud al-Kufi, amma sauran qurra as-sab'a su yajuj wa majuj, wato ba tare da alhamza ba kenan. Huma ismani a'jamiyani, sunaye ne guda biyu waɗanda suke ba na larabci ba, li qabilatayn, ga waɗansu kabilu guda biyu, falam yansarifa, da haka sai suka zanto mamnu'un min as-sarf ne, inna ya'juja wa ma'juja, domin da ya zanto ba mamnu'un min as-sarf ne ba, da sai a ce inna ya'jujan wa ma'jujan bit tanwin, amma tunda mamnu'un min as-sarf ne ba zai karɓi tanwini ba. An fahimta ko? Domin as-sarf din shine at-tanwin, abin da an hana shi karɓan tanwini kenan, domin illa guda biyu: illa ta farko tana koma zuwa ga lafazi, illa ta biyu tana komawa zuwa ga wato ainihin ma'ana. Kowane suna yakan zama mamnu'un min as-sarf ne li wujudil illataini, idan an sami illoli guda biyu, ihdahuma ta'udu ila al-lafzi wal ukhra ta'udu ila al-ma'ana. Kamar a samu al-ajamiyya wa ta'anis, kaga ta'anis din wato illa ce wadda take komawa zuwa ga ainihin lafazin kalma, al'ajamiyya kuma illa ce da take komawa zuwa ga ma'anar kalma kenan. An gane ko? Suka ce da shi, inna ya'juj wa majuj, lalle Yajuju da Majuju, mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a ban kasa, bin nahabi, ta hanyar ƙwace, wal baghi, da zalunci, inda khurujihim ilaina, yayin da duk suka fito suka biyo ta wajen mu. Fa hal naj'alu laka kharjan, shin kana so mu sanya maka wani lada, ju'lan min al mali, jinga, mu yi jinga da kai ga wata dukiya da za mu baka? Wa fi qira'atin fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, mu sanya maka wani lada da za mu baka, mu yi contract da kai, mu yi kwangila, mu sa maka lada idan ka sa mana wani gini da zai shiga tsakaninmu da su mu biya ka. Shine ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ay hajizan, ka sanya mana wani tsari tsakaninmu da su, fala yasluna ilaina min hadhihi al-fatha, ta yadda su daina hudowa ta tsakankanin waɗannan duwatsu. Wato inda a ce akwai wata katanga da ta raba wannan duwatsun, da ta shiga tsakanin duwatsun nan guda biyu, Yajuju Majuju din ba za su iya shigowa inda suke ba. An gane ko? Amma nan ga dutse iyakacin ganin ido, nan ma ga dutse iyakacin ganin ido, a tsakiyar su ga wuri da a iya bi. To su Yajuju Majuju suna bayan dutsen, idan sun tashi wa waɗannan mutane barna sai su shigo ta wannan tsakanin. Da haka sai suke son Zulkarnain ne yayi wani dogon gini ko wata katanga da zai haɗe waɗannan duwatsu guda biyu, ya zanto babu kwararo ko titi a tsakaninsu, ta yadda Yajuju Majuju ba za su iya shigowa wajen ba. Ina fatan kun fahimta. Shine fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka yadda mu baka wata jinga ko ka sa mana wani abin nan da za mu biya ka dan ka sa mana katanga tsakaninmu da su? Sai ce me?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Qala, sai Zulkarnain ce, ma makkanni fihi rabbi khair, Damar da Ubangiji ya bani da iko da ƙarfin mulki da basira da yawan runduna shine mafi alkhairi sama da abin da za ku bani. Yanzu ku me za ku bani? Ma'ana wannan yanzu shi ma mai mulki ne, shi ma kasaitacce ne, baya buƙatar wani abu da za su bashi. Ma makkanni fihi rabbi khair. Wa fi qira'atin binunaini ma makkanani fihi min ghairi idgamin, ba tare da idgami ba kenan a wata qira'ar. Khairun min al-mali, yafi dukiya da za ku bani. An gane ko? Da haka fa'inuni bi quwwatin, ku dai ku taimaka min da leburori, yawan mutane, ko bi quwwatin, ko wani ƙarfi da zan nema ko agaji, ku zo mu yi aikin gayya ni da ku. Aj'al bainakum wa bainahum radma, ni kuma zan sanya ciko tsakaninku da su Yajuju wa Majuj, ba za su ƙara shigowa wajen ku ba. An gane ko? Shine a can gurin mala ya ce ruya annahu dakhala biladahum wa ra'ahum ala maqadir mukhtalifa, wato an ruwaito cewa da ya shiga garin ya same su wato sun sha bamban ta fuskar halitta. Ya tasafa duna tasafudal baha'imi, kai ka ce dabbobi yadda suke gudanar da rayuwarsu. Haythul taqaw, duk lokacin da suka gamu da juna. Falamma ayana Zulqarnain, yayin da Zulqarnain ya ga haka, in sarafa ila ma baina sadafaini, sai ya koma can baya tsakankanin bayan duwatsun guda biyu. Faqasa ma bainahuma wa hafara lahu asasan hatta balagal ma fa bana al-jidara bis-sakhri wan nuhas al-mudab. Falamma wasala ila zahir al-ard, wasala ila zahir al-ard bana bi qita' al-hadid, wa huwa qawluhu kaza kaza kaza. Duk waɗannan kisoshi ne waɗanda yake muna tafiya da kan zahiri, za mu ga menene abin da ya faru. Muna tafiya kan lafazan Alqur'ani din. Yace wato fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da wani adadi na leburori waɗanda za mu yi kama can kama can su da mutane na, aja albainakum wa bainahum radma, in sanya ciko tsakaninku da Yajuju Majuju, ba za su ƙara shigo muku ba. Atuni zubar alhadidi, ku kawo mun yanki yanki na karafa. Wato kaga shi da ƙarfe ma zai gini ba da bulo ba. Wani aiki sai mai shi, ashe ba kwanan aka fara rodi ba, an daɗe. Shi can ba masu minti, babu wani yashi, ba komai. Atuni zubar alhadidi, mulamulai na dutse, dunkule dunkule na dutse za ku kawo, su ne bulo ɗin, su ne tubalin ginin, su ne birgin na karafa kai, na karafa. Zubar alhadidi kenan. Zubar jam'i ne na zubra, wato guda ɗaya kenan. Zubar ya zama da yawa kenan. Mulamulai na karafa ku kawo mun su. Hatta iza sawa, sai ya rinka jejjera su ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. An gane ko? Ai ala qadar hijarati, kowanne dutse kamar wato kowanne ƙarfe kamar dutse, allati yubna biha, wato irin dutse kamar dutse da ake gini da su. Waja'ala bainahum al-hatab wal fahm, malai ce sai ya sanya wato ainihin itace da kuma garwashi na wuta. Hatta idza sawa bainas sadafaini, yayi ta ɗora ƙarfe, wani karfen kan wani ƙarfe, wani ƙarfe kan wani ƙarfe, har sai da yayi tsawon da ya daidaita kamar tsawon waɗannan duwatsun guda biyu tun daga ƙasa har sai da kai ƙarshen sama. Haka a ɗora wannan ƙarfe can, a ɗora wannan ƙarfe can, a ɗora. Da aka yi wannan tsawon daidai wa daida, kala sai ya ce da su unfuhu, to ku hura wuta a wajen. Hatta idza ja'alahu naran, har ya zuwa lokacin da suka rikitar da wannan karafan suka zama wuta, aikan nari kamar wuta kenan. Kala sai ya ce atuni ufriga alaihi qitra, ku kawo mun qitran, wato narkakkiyar dalma ko tagulla da aka rura wuta har ta narke ta zama kamar ruwa. Ita aka rinka zubawa a tsakankanin waɗancan duwatsu, a waɗancan karafe, wani ƙarfe kan ƙarfe, sai aka sanya wannan narkakkiyar dalma a kai. Kaga da ta bushe ya makale kenan. Turka shi wala yake zai shi. To wa taba ganin wannan ginin kuma? Ba wanda ya taba gani in ba Alqur'ani ba dai, mu dai ba mu ga wannan ginin ba. Aka hura wuta har sai da ta narkar da wato dalma, sai aka zuba wannan dalma a tsakankanin waɗannan. Shine atuni ufrig alaihi qitra. To nan wajen atuni fi'ili ne wanda yake neman mafu'ulan bihi guda biyu. Ya da ke cikin wannan wanda ke ita ce maf'ul al-awwal, maf'ul Thani kuma ana buƙatar shi kenan. Sannan ufrig alaihi, ufrig alaihi shi ma yana buƙatar maf'ulan bihi. To sai zanto qitran shine kadai abin da fi'ilai guda biyu suke jayayya a kansa, abin da ake kira tanazu'i, babu tanazu a cikin nahawu. Shine a samu wani maf'ulan bihi guda ɗaya ko ka ce ma'amul guda ɗaya ya tanaza'ahu amilani, wato fi'ilai guda biyu kowa na ƙoƙarin yayi aiki a cikin sa. Ma'ana shin yana nufin atuni qitran ufriga alaihi ko yana nufin atuni shay'an ufriga alaihi qitra? Ma'ana fi'ilan kowanne zai iya aiki akan qitra.
Kila atuni ita ce take aiki akan kitra, kila ufriq shine take aiki akan kitra. Sakamakon da ƙarshe dai guda ɗaya ne, an kawo dalma narkakkiya, bayan ya jajjere waɗancan karafa wani kan wani, an zuba wannan dalma a kansu, shikenan suka riga suka haɗe da juna, dalmar ta bushe, a haka suka haɗe da juna, shine ginin da ya musu. Kaga yanzu Yajuju Majuju idan sun zo ba bai da su iya shigowa, dama ba sa iya hawa wancan dutsen, wannan dan sararin suke samu su shigo. To yanzu wannan sarari an riga an cike shi kenan. Sai Allah ce famasta'u an yazharu, ba su sami ikon an yazharuhu su ƙetaro shi ba, wato su tsallako wannan katangar, su sami ikon haka ba za su samu ba. Wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba za su sami ikon huda shi ba. Ɗaya daga cikin biyu ne in suna so su zo inda mutane suke don su yi barnasu, ko dai su ƙetaro mai katangar wannan wadda aka yi ta da ƙarfe, ko ta kan dutsen wanda ba za su iya ba, ko kuma su huda su ɓula daga ƙasa ta yadda za su yi wata mashiga da za su iya hudowa su shigo, nan ma ba za su iya ba. To a cikin wanne ne zai fi sauƙi a cikin ababen guda biyu? Shin su ƙetaro wannan katangar ta hanyar tsani ko wata igiya ko wata matattakala, ko kuma su samu wani abu su yi ta hudawa har sai sun ɓula rami ta yadda za su iya shigowa ta ƙasan? Wanne zai fi masa sauƙi? Nassin na larabcin famasta'u an yi zaharuhu wa mastata'u lahu naqaba ya ba ku amsa. An gane ko? Famastata'u ziyada ta tada aka samu a nan wurin, ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyaratin fil ma'ana. Na faɗi wannan a makon da ya wuce. Ƙarin harafi na nuna ƙarin me? Ƙarin ma'ana. Wato in ma akwai abin da zai iya yiwuwa su yi shi cikin biyan, to shine suke turo katangar. To ba su iya ba, ballantana kuma su huda din. Kaga hudar ta fi me? Ta fi wahala, don haka sai aka yi ƙarin ta fa mastata'u. Ƙetarowar akwai ɗan sauƙi sauƙi, sai sa aka shafe ta wa masta'u ko fa masta'u an yi zaharuhu ba tare da ta'u ba. Wa mastata'u lahu naqaba. Ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyadatin fil ma'ana. Wannan kaida ce mai amfani a cikin larabci, tana taimakawa wajen fassara ayoyi na alqur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dukkan wani zance wanda yake akwai hikima da balaga game da wanda ya yi shi, sai a gane me yake so ya kina a cikin zancensa. Famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Qala, sai ce me?
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Qala, wato Zulkarnain sai ce hadha rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga wurin Ubangiji na yamman wannan baiwa, ba gwaninta ta bace ba, iyawa ta bace ba. Bawa na gari duk lokacin da ya ga ya samu wata nasara cikin kowane irin al'amari, yana jingina falalar zuwa ga Allah, baya ƙoƙarin jinginawa zuwa gare shi. Idan muka bi koyarwar alkur'ani haka za mu yi ta gani cikin al'amuran annabawa da dukkan waɗansu salihan bayi. Gajeren misali gashi wannan, ya ce haza rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga wajen Ubangiji, ba dabara ta bace ba, ba wani dan ni ne sarkin gini ba, ko ni ne shugaban injiniyoyin duk duniya ba, ba haka ba ne ba, rahama ce daga wajen Ubangiji. Kamar yadda Annabi Sulaiman lokacin da ya ga gadan Bilkisu an ɗauko masa an ajiye a gaban sa, falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Haka bawa yake nagari, duk wata baiwa da Allah ya yi masa to baya jingina abin zuwa ga gwanintansa, sai ya jingina abin zuwa ga wato falala ta Ubangiji ko ni'imarsa da ya so ya ni'imta shi da ita. To kuma idan mutum yana haka sai ga Allah ya ƙara masa tawfiki, dan Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Abinda ake so godiya, idan Allah ya wa mutum baiwa, Allah ce idan kun gode zan ƙara muku. Qala hadha rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga wajen Ubangiji na. Fa iza jaa wa'du rabbi, idan wato ni'ima ta, wato yayin da wa'adin Ubangiji na ya zo, alkawalin Ubangiji na ya zo, bi khurujihim, wato dangane da fitowar su Yajuj wa Majuj, alqarib min alba'z, wanda yake dab wato ainihin da zuwan a tashin kiyama. To wannan shine alkawalin da Allah yake nufi. Idan hakan ya zo, ja'alahu dakka'a, sai Ubangiji ta'ala ya mayar da wannan gini ya zanto kamar gari.
A nikar da shi gaba ɗaya. Wa kana wa'd rabbi haqqan, lalle wa'adi ko alkawali na Ubangiji na gaske ne, hakan za ta faru. Mala ya ce rawa shaykhani an Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, manzon Allah ya faɗa fi saddi dangane da wannan gini nasu, ya ce yahfirunahu kulla yawmin hatta idza kada yakhriqunahu, wato idza kadu yakhriqunahu, wato suna ta ƙoƙarin tone ko bula wannan gini kullum Yajuju Majuju suna ta aiki har sai sun kusa su huda saura kaɗan. Qala allazi alaihim, shugabansu da yake jagoranta su sai ce eh irji'u fasatahfirunahu gadan, ku koma ku tafi gida, gobe a karasa, gobe za ku karasa. Fa yu'iduhu Allahu ka ashaddi mimma kana, sai Allah ya sake mayar da abin ya ma fi ƙarfi sama da da. Aikin da suka yau ya tashi a haka. An gane ku? Hatta idza balaga muddatihim, balaga muddatahum, har sai lokacin da lokacin su ya cika cewa Allah ya so ya tashe su, wa arada Allah an yab'athahum ila nas, Allah ya so ya turo su cikin mutane. Qala allazi alaihim, shugaban nasu idan an yi aiki an kusa karasawa saura kiris, sai ya ce da su irji'u fasatahfirunahu gadan insha Allah ta'ala. Sai ce ku je gobe in Allah ya so sai kun hake wannan rami. Da kullum baya cewa insha Allah, amma a rannan sai ce in Allah ya so sai kun haƙe shi gobe. To daga lokacin ne idan sun dawo wace gari shikenan sai su haƙe shi. Fa yarji'una minhu ala nasi, to daga lokacin sai su shigo cikin mutane akan mutane. Fa yastasquna al-miyaha wa tanfiru an-nas, su shanye dukkan ruwa, mutane su gudu su yi mene da sauransu. Wannan hadisi da malam ya kawo ya ce akhrajahu shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Da Bukhari da Muslim duk ba su rawaito hadisin ba, Imam Tirmidhi ne rawaito hadisin. An gane ko? Kuma galibi daga cikin hadisin sun da'ifanta hadisin, hadisi ne da'ifi bai kai labari ba. Ina fata an fahimta. Don a cikin wannan littafin ma wanda yake ƙoƙarin bin diddigi ya kalato ya kalato, yana ta ƙoƙarin ya ce wane ya ruwaito, wane ya ruwaito, bai jingina Bukhari ko Muslim ba, wanda wani malamin mu Professor Hikmat Bashir a Jami'ar Musulunci ta a Jami'ar Islamiyya ta Madina yayi shi. A taƙaice dai Bukhari da Muslim duk ba su ruwaito hadisin ba, in ka koma cikin su ba za ka samu wannan hadisin ba. Wannan yana daga cikin sahau ko mantuwa ko tuntuben harshe da kowane malami na iya samun kansa a ciki. Ga jingina hadisi amma kuma mai waɗanda ya jingina littafin ba su rawaito shi ba. Ina fatan kun fahimta. Da haka game da Yajuj wa Majuj, ba abin da ya inganta na hadisi sai guda ɗaya. Wannan guda ɗayan da ya inganta shine zan karanto muku yanzu. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da sanadinsa har ya zuwa ga Zainab bintu Jahash, Allah shi kare da a gare ta. Tace istaiqaza an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama minan nawmi muhmarran wajhuhu. Manzon Allah ya farka daga barci wata rana fuskarsa ta yi ja, wa huwa yaqul, yana mai cewa la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Yace azaba ta kusa ta fada kan Laraba, ga wani sharri nan yana tafe. Futihal yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mislu hadhihi. Manzo Allah ce a yau an buɗe wannan ciko da aka yi tsakanin mutane da Ya'juj wa Ma'juj mislu hadhihi, kamar haka. Sai ya nuni da 'yan yatsunsa guda biyu haka, wato kamar ramin da ke tsakanin wannan yatsu da ne muku ishara misali. A lokacin da manzo Allah ke ba da labari ya ce su yau fa sun bula kamar haka. To daga nan manzo Allah bai sake yin bayani ba. Shin sun ƙara yanzu ba su ƙara ba mu sani ba, don wanda ake wa wahayi ya riga ya tafi. An fahimta ko? Lokacin da manzon Allah ya kawo daidai nan gurin, wato kamar yana nuna ga kiyama nan ta kusa, ga ragowar waɗansu Larabawa da suka fi kowa kusa da har yanzu ba su shiga imani ba. Wailul lil arab, azaba za ta hau kan waɗansu Larabawa kenan, wanda su ne aqrabun nasu ilayya, su yafi kamata su ba da gaskiya da ni. Ga kiyama na dab da zuwa, domin ginin Yajuju Majuju fa yau an huda shi kamar haka. To dukkan abin da aka fara huda shi kamar haka, ai ko wata rana zai rushe kenan. Lokacin da ya faɗi wannan magana sai ita matarsa ta ce anuhu laku wa fina salihun, ya manzan Allah zai iya yiwa a hallaka mu bayan ga waɗansu salihan bayi a cikin mu? Qala na'am, sai manzan Allah ya ce eh, idza kasura al-khabasu, idan barna ta yi yawa, ko da a cikin ku akwai salihan bayi, ko da a cikin ku akwai waliyai, sai Ubangiji madaukakin sarki ya kama ku da laifi. Sai da an tashi an je kiyama a rarrabe, Yi ba sun nasu ala niyyatihim, kamar da hadisin Bukhari ya ce, idan an je can an rarrabe. To kaku yau wahalar da muke ciki ta rayuwa, shin akwai wani wanda saboda kiyamar lailinsa wannan wahalar ba ta damunsa? Ko saboda karatun Qur'aninsa, ko don saboda yawan azuminsa, ko wa'azinsa, ko kowa yana ciki. To amma Ubangiji ta'ala sai ya mayar da bayansa na gari ya zanto ƙarin lada in mata azaba ta sauka akan mutane ta gaba ɗaya wadda su ta same su, wanda ba na gari ba kuma sai zanto azaba a nan kuma da azaba a can. Allah ya tsare mu. Don haka waɗannan ayoyi da ke nan wanda Ubangiji subhanahu wata'ala fara su, qalu inna ya'juja wa majuja mufsiduna fil ardi ya zal qarnayn kay inna ya'juja wa majuja mufsiduna fil ardi fa hal naj'aluka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radman atuni zubar al hadidi hatta idza sawa baina as-sadafayn qala anfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni afrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء أو تكراء جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. سيكما cikin suratul anbiya hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun وقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Sai kuma wannan hadisi na cikin Bukhari ta fuskar nassi, wannan shine abin da ya inganta. Galibin hadisai da yake ruwaitowa wanda suke bayanin Yajuj wa Majuj ɗin nan Turkawa ne, haka waɗansu suka ce, waɗansu ce mutanen China ne, waɗansu ce mutanen Japan ne, haka duk waɗansu masu tafsiri suke ta kawo. Waɗansu ce a'a ai iri uku ne, daga cikinsu akwai waɗanda suke da tsawo kamar itaciyar al'urz. Itaciyar al'urz wata itaciya ce a ƙasar Sham wadda take tsawonta yana kaiwa zira'i 120. To dogayen cikinsu kenan. Akwai kuma kashi kala na biyu daga cikinsu wanda su kuma suna da manya-manyan kunnuwa, da haka ma ba su da shimfiɗa, sai dai sun zo barci su shimfiɗa kunne ɗaya kuma su rufa da ɗaya. Kashi na uku daga cikinsu wanda aka ce su kuma waɗansu gajeru ne, daga cikinsu akwai wanda ɗani biyu ne tsawonsa, akwai wanda dogonsu ɗani uku. Wallahi waɗannan da hadisai ne da ifa, waɗansu ma mawdu'ai, Ibn al-Jawzi ma ya kawo waɗansu cikin mawdu'at, haka waɗansu hadisan cikin waɗannan an kasu cikin al-la'ali al-masnu'a fil ahadith al-mawdu'a, da haka duk ba su da asali. Cewa suna da fankata fankatan kunnuwa duk labari ne mara asali. Ka ku wannan ina jin ya yadu cewa lalle Yajuju Majuju suna da manyan kunnuwa ƙwarai da gaske da asali. Shi yasa akwai buƙatar tacewa a cikin harkar ilimi da karatu, abin da ya inganta a fada, abin da bai inganta ba kuma a fada. Kuma alhamdulillah malamai sun riga sun gama aiki, kawai abin da ya rage mu mu yi amfani da lokaci mu karanta, kawai shine abin da ake buƙata. Amma duk abin da kake so malamai sun tara maka, abin da ake so ɗaukar lokaci ka yi amfani da shi ka karanta, ka yi haƙuri ka karanta kafin ka faɗa. Amma in ba haka wallahi sai ka zo ka yi ta tatsuniya, tsammanin ka tafsiri kake kuma tatsuniya ce. Dan wannan hadisi ne har aka jingina da aka ce Uqbah bin Amir ya rawaito shi daga manzon Allah, da waye da waye da waye, Ibn Asakir ya rawaito, Ibn al-Munzir ya rawaito, Ibn Ishaq sahibu sir waye, duk waɗannan hadisai ne mawdu'ai, galibin su mawdu'ai ne yawancin su. Don haka dai abin da ya inganta ta fuskar nassi shine abin da kuka ji a iyakacin bincike na da ilimi na, wallahu a'lam. Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Lokacin da wa'ad rabbi ya zo, alkawalin Ubangiji ya zo. Me alkawalin Ubangiji a nan? Kusantowar tashin kiyama. Dan Allah ya ce a can hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, har ya zuwa lokacin da za a buɗe ƙofar ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun, sai ga ta ko ina suna shigowa mutane da gaggawa. Wa qatarabal wa'dul haqq, alqawli na gaskiya ya matso kusa kenan, shine tashin kiyama. Wato zuwan su ɗaya ne daga cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama. An gane ko? Wato wannan katanga za ta karye, za ta narke, za ta zama gari. Haka Allah ya nuna, ja'alahu dakkan, Allah ne zai mai da fa iza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakkan. Idan alkawalin Ubangiji na zo sai Allah ya mai da wannan katangar ta zama gari.
Kaga wancan hadisin kuma yana cewa su ne suke gini, suke ta gini, suke ta gini, har sai saura kiris su gama, sai su ce gobe za mu karasa, amma bai ce insha Allah ba. Gobe sai zo sai koma yadda yake, har a zo wata rana zai ce gobe za mu karasa, sai su zo su karasa da kansu. Amma nan aya ta nuna Allah ne zai mayar da abin haka. Ina fatan kun fahimta. Amma can wancan hadisi na Zainab bintu Jahash yana nuna cewa wailul min shaidin kadkatar futiha al-yawma, idan ce futiha a yau an huda daidai kaza, futiha aka kawo, ba a nuna waye Yahuda ba. Amma a nan ja'alahu dakkan, lalle wanda yake ja'alahu dakkan a nan gurin shine wanda yake futiha din a can gurin, fataha kenan, shine Allah madaukakin sarki. Amma ba waɗansu magina cikin Yajuju Majuju ne suka ɗauki diga suke ta ƙoƙarin sai sun rushe ba, tunda nassi ya ce fa masta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba, ba su isa ba, ba za su iya ƙetarowa ba, ba za su iya hudawa ba. Sai wannan hadisin ya zo sai sun rusa sun huda. Kun fahimta yanzu? To shi kenan. Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri. To sai ayi busa a cikin ƙaho, wato bayan zuwan Yajuju Majuju ba lokaci mai tsawo za a yi busa a cikin ƙaho. Fa jama'anahum jam'a, sai mu tara mutane gaba ɗaya. Sai Allah ce me?
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Wa aradna jahannama, sai mu bujuro da wata jahannama yawma idhin a wannan rana lil kafirin ga kafirai ardan, bujurowa ta yadda za su riƙa ganin ta. Kamar yadda manzo Allah nuna cikin hadisi, za a zo da wutar jahannama tare da ita akwai ragama ko linzami guda 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a bujiro da ita kamar wato a nuna kafirai su rinka razana tun daga wato kafin ma a jefa su ciki. Shine waji a yawma izin bi jahannam, yawma izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Wa ardna jahannama yawma izin lil kafirin arda. Suwaye kafirai? Alladhina kanat a'yunuhum, su ne waɗanda idanunsu suka kasance fi gita'in an zikiri, a cikin rufi da gabarin ambatanmu, wato sun makance wa alqur'ani, ba sa karanta shi, ba sa ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, ba sa aiki da shi. Wajibinmu wajen mu'amalantar qur'ani na farko imani da alqur'ani a matsayin cewa wahayi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu karanta shi ta yadda za mu kyautata lafazinsa, mu iya karatunsa. In mun haddace haka aka fi so, in ba mu haddace ba, mun haddace wani ɓangare ba duka ba, wannan babu laifi. Duk lokacin da mutum ya ƙara haddan wani abu, duk lokacin da matsayinsa ke ƙara ɗaukakuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sahabbai suke cewa muna zaune lokacin annabi, duk wanda aka ce wane ya haddace suratul baqara sai ya zama ya sha bamban da sauran a cikin mu. Suratul baqara wane ya haddace ya sha bamban da sauran. Kuma kamar yadda Umar dan Khattab ya taho zai je Makka, sai ya gamu da gwamnansa a Makka, shi kuma ya fito da garin Makka. Sai yake tambayarsa, wa ka bar wa mutanen Makka ka bar ta? Sai ya ce na bar musu Abdullahi. Ya ce waye Abdullahi? Kuma ya ce maulan min mawalihim, wani yantaccen bawa ne cikin mutanen Makka, bawa ne suka yanta shi. Ce a kuma yanzu ka baro Makka ma sai ka bar musu bawa shine shugaban su? Yace li'annahu hafizul likitabillahi wa alimun bil fara'id. Yace masani ne, ya haddace Qur'anin Allah, ya haddace littafin Allah, kuma ya sarrafa gado. Sai Umar dan Khattab ya ce manzo Allah yayi gaskiya, dama ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane sanadiyar wannan alkur'ani, ya dankofar da waɗansu ƙasa sakamakon mai wannan alkur'ani. Wanda suka san shi sai ya ga sun samu matsayi a duniya, kuma in sun riƙe shi sun yi aiki da shi su samu matsayi a lahira. Wanda suka jahilce shi kuma su zama kishiyar haka. To da haka abu na biyu shine karanta shi, kyautata lafazinsa. Abu na uku, ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa. Wajen ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa shi zai sa ka rinka yin tadabburi in kana karanta, ba wai karatunka sauka nawa ne ba. Me na fahimta a cikin wannan surar da a karatun jiya ko shekaran jiya ban fahimce shi ba sai yanzu. Wannan sai da tadabburi. Wallahi idan ka ɗauki alƙawali za ka yi tadabburi cikin alƙur'ani, ɗauki Fatiha kaɗai ka karanta ta so 70 a kowane karatu, ka ce bari in matsanta kaina in ga sai na kalato wani abu wanda da ban fahimta ba, to sai ka samu ababai 70. Haka alqur'ani ke, littafin Allah ne, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
To bayan ka karanta shi, ka fahimci ma'anarsa, sai aiki da shi. Duk wannan wajibi ne mu'amalar mu ta Alqur'ani ta zama haka. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan mu'amalar tamu mu musulmi, mazan mu da matan mu, masu mulkin mu da talakawan mu, yan siyasa da yan boko da manoma da makiyaya, mun cika wannan abubuwan da ake buƙata: imani da shi, yawan karanta shi, ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, aiki da shi, kiran mutane zuwa gare shi. Cikin duk mutum ɗarin mu nawa ne suka cika wannan ababen guda biyar? Ya an ci sa'a kashi 1 ko 2 cikin 100. Galibi imani da shi wannan kan ka iya cewa 100% kowa ya yi imani da shi. To karanta shi sai ka samu kuma adadin na raguwa, sanin ma'ana sai kuma adadin ya ƙara raguwa, aiki da shi sai ya ƙara raguwa, kira mutane zuwa gare shi bayan kayan aiki da shi sai kuma adadin ya ƙara raguwa. To wannan na ƙarshen kuma ita ce wato martabatul kamalil insani, martaba ta kamala ta bani adam. An fahimta ko? To kaga wato sai mun kyautata mu'amalar mu da Alkur'ani mai girma. Yanzu kawai mutane mai imani da shi a wannan zamanin shine wanda yake idan zai sabon gida a zo ya kirawo gardawa su sauke Qur'ani, idan zai buɗe wani supermarket ya samo gardawa ya tattara su zo su sauke masa Qur'ani. Wannan ba shine abin da aka saukar da Alkur'ani domin shi ba. Ya kamata da ka kirawo su kawai su yi maka tafsirin wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, su kawo hadisan da Ibn Kasir ya kawo wajen fassara wannan ayar, ko Ibn Jarir Tabari ko wani malamin tafsiri. To zan bai maka muhimmanci lokacin da zaka yi mai supermarket, lokacin da ka gina gida ka kawatar zaka zo ka sauke, da ka kira wani ya fassara maka kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Kaga malam yana gini shi yasa ce faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To amma kawai a zo a yi ta saukar Qur'ani ana ba gardawa warka warka, gaskiya wannan ba shine dalilin da aka saukar da Qur'ani domin shi ba. Allah fahimtar da mu. Dan haka waɗanda suka rufe idan su gabarin Qur'ani su ne wanda ko dai ba su yi imani da shi ba, ko sun yi imani da shi amma ba sa karanta shi, ballantana ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Suna ganin karanta Qur'ani ma bata lokaci ne. Yayin da suke cikin aikin su, kasuwanci ke garawa, ba su ba Qur'ani. Idan mutum ya yi ritaya daga aiki yana zaune a gida kuma, to shine sai dan lalubo Qur'ani da kuma tarbi a hannu. Kuma bai riga ya koyi karatun Qur'anin tun yana yaro ba, don haka baya iya buɗe baki ku ji sun da baka yake wai karatun masu takawa. Karatun waɗanda ba su iya ba suna yara kenan, ba su koya ba kuma suna manya din. To Allah ya kiyaye mu. Allazina kanat ayunuhum fi ghita'in an zikri, su ne wanda idanunsu suka kasance a rufe ga barin ambatanmu, ba ruwansu da Alqur'ani, sun juya masa baya. Wa kanu la yastati'una sam'a, sun kasance ba sa samun ikon sauraron Alqur'ani din ma, ma'ana ba sa iya ba da lokacinsu na su saurara. Ai la yaqdiruna an yasma'u minan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ma yatluhu alaihim, ba sa samun lokaci su saurari mai manzon Allah ke faɗa musu, bughdan lahu, dan kiyayya da abin da ake karanta musu. Fala yu'minuna bihi, ba sa ma imani da shi. Sun masa'ala su'ala inkar, a abin da zai biyo baya Allah zai tambaya, alamar tambaya ce wadda ta ƙunshi inkarin abin da mutane ke ciki. Sai ce me?
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم وحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Afahasiba allazina kafaru, shin yanzu waɗanda suka kafirce sun yi tsammanin an yattakhidhu ibadi min duni awliya, wato za su riki waɗansu bayina ba ni ba a matsayin majibinta lamarinsu, kuma hakan ya amfane su? Tsammanin su cewa rikon waɗansu wanda ba Allah ba, waɗannan waɗanda aka riƙa ɗin ko da salihan bayi ne su a karan kansu, kamar wanda suka riki mala'iku a matsayin masu ceton su ba tare da sun yi imani ba, ba tare da sun yi aiki na gari ba, ko wanda suka riki Uzairu, ko waɗanda suka riki Annabi Isa alaihi salam, ko waɗanda suka riki dukkan wani salihin bawa nagartacce a tarihinsa a matsayin majibincin lamarinsu, ba sa aiki yadda ya kamata, sun dogara bisa ga ceto, tsammanin su wannan ɗin zai amfane su a gobe kiyama? Ai ba zai amfane su ba. Inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula, lalle mu mun tanadar jahannama ta zanto masauki lil kafirina, wato ainihin ga waɗanda suke kafirai. Wato wannan ishara ce zuwa ga cewa dukkan wanda ya riki wani Allah, ko da wanda ka riƙa din ya zanto salihin bawa ne, matuƙar ka riƙe shi ka ƙyale Allah, abin da duk haƙƙin Allah ne ka sarrafa shi zuwa ga wannan salihin bawa. Addu'a haƙƙi ne na Allah, shi kaɗai ake kira. A madadin ka roƙi Allah sai ka roƙi wannan. Istighasa, neman tanyo da agaji na Allah ne. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin. Sai ka ƙyale Allah ka nemi tanyo ko agaji wurin wannan din cikin abin da ba mai iya sai Allah. Isti'aza haƙƙi ne na Allah shi kadai. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ba wanda yake da wannan sifofin sai Allah. Shine rabbil falaq, shine rabbin nas, shine malikin nas, shine ilahin nas. Banda Allah ba mai wannan. Shi ake neman tsari daga me? Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idza waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idza hasad, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Aljanu ko mutane duk sharrin su, duk balahirarsu, idan ka fake wurin Allah shi kaɗai ne zai ba kariya. A madadin kai haka sai ka fake wurin wani, ka riki wannan waliyin ka banda Allah. Ina fata an fahimta. Majibincin lamarinka, mai taimakon ka banda Allah. Allah ku shine mai taimakon bayansa, musamman mummunai. An gane ku? Allahu waliyu, wallahu waliyu salihin. Allah shine waliyin wato salihan bayi. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu fa inna hizballahi humul ghalibun. To dan saboda haka jibintan lamari a hannun Allah yake shi kadai. Da ka riki wani, to wannan abin na kai mutum zuwa ga kafirci. Shi yasa sai Allah yayi sayan magana ce inna a'tadna jahannama lil kafirin nuzula. Amma aya bayan ya faɗi afahasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, ai da sai ce inna a'tadna lahum jahannama, da rawar ga wata, amma sai ce lil kafirina, dan ya ƙara maimaita kalmar a kufuru ta razanar da mu karme abin da zai iya kai mu kafirci, yayin da a cikin zuciyar mu tsammanin mu kyautatawa muka yi. Qul hal, sai da su, hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, kuna son mu baku labarin waye fa hasaran aiki cikin mutane? Allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda aikin su ya lalace ya ɗaiɗaice a rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma zato suke cewa aiki suke nagari. Mai zaton yana aiki nagari shine dukkan wanda ya gina aikinsa ba akan hasken Alqur'ani ko hadisin manzon Allah ba, sai zanto zato ne. Duk abin da ka gina ibadarka akai ba aya ko hadisi ba, sunan shi zato. Ya hasabuna annahum yuhsinuna sun'a. Misali, ka tashi ka gana yi a garin ku, sai kai zaton abu ne mai kyau, ka ci gaba da yi ba tare da ka tuntuɓi ayoyin Alqur'ani ko hadisan manzon Allah ingantattu ba, kana bautar Allah bisa ga zato. To galibi sai ka samu al'adu din waɗansu bid'o'i ne, al'adu din waɗansu munana ne. Eh, akwai waɗansu al'adu na gari. Duk da haka yin su a gari kaɗai ba shine ake so ka kudurce a zuciyarka ba. Yin su kana mai jin umarnin Allah kake bi, umarnin manzon Allah kake bi. Dukkan abu sai ka ji haka, shu'urin haka a zuci, sannan ya zama ibada. Amma in babu shu'urin wannan, to ai bai zama ibada ba, ya zanto ada ne. Dama shine bambanci tsakanin al'ibada da kuma al'ada. Al'ada baka halarto cewa Allah ne ce, manzon Allah ne ce, ina buƙatar lada a kai. Amma ibada Allah ne ce, manzan Allah ne ce, kuma ina buƙatar lada akai. Kana halarto waɗannan ababen a cikin zuciyarka, umarni ne na Allah bisa koyarwar manzan Allah. Ina fatan kun fahimta. Wa hum yahsabuna annahum yusiruna sun'a ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, ba rabbihi ba, ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, irin waɗannan su suka kafircewa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, kuma suka kafircewa haɗuwa da Allah din. Fa habitat a'maluhum, sakamakon haka sai ayyukansu suka rushe. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ranan tashin kiyama ba za mu tsaida musu sikeli dan awon ayyukansu ba. Saboda me? Ana awo ne yayin da ya kasance ga kyakkyawa ga mummuna, sai a auna. Ba wai dan Allah bai sani ba, dan an nuna ma wanne yafi nauyi kai ma ka gani. Amma idan ya kasance mummuna ne tsantsa ba kyakkyawa, a auna mai to shine fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Haka waɗansu malamai suka ce ba za a tsare musu da sikeli ba. Waɗansu suka ce a za a tsayar da sikelin a auna, amma sikelin wato zai zamanto da shi da rashin sa duk ɗaya ne. Dan manzon Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari ya ce innahu la ya'ti ar-rajulu al-azimu as-saminu yawm al-qiyama, za ga wani mutum mai kiba mai jiki zai zo ranar tashin kiyama, la yazuna inda Allah janaha ba'uda, amma bai kai nauyin fuffuken sauro ba a wurin Allah. Wa qala, da manzon Allah ya faɗi haka sai ya ce ikra'u fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna, ko karanta faɗin Allah fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Ashe kaga kasancewar mutum yana da kiba a nan gurin ba shi ke nuna a can zai ci bilis ba, kasancewar shi ne da ramamme a nan gurin ba shi ke nuna a can gurin. Abin aiki ne zai sa ka yi nauyi, ba kiba ta nan gurin ba, ko ba ka da kiba a nan gurin. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yana cikin mutane masu karamar tsaba, baya da tsawo kuma baya da kiba. Sai ya hau kan wata bishiya dan ya karyo abincin dabbobi, sai sahabbai su a ƙarshe sai suka fashe da dariya dan min diqqati saqai, saboda sirantar ƙaurinsa guda biyu. Sai manzo Allah ce atadhakuna min diqqati saqaihi, wallahi lahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud. Yace ƙaurinsa guda biyu kuke wa dariya, to wannan ƙaurin guda biyu ma banda sauran gangan jikin sun fi girman dutsen Uhud nauyi a cikin sikeli ranar tashin kiyama. Sai kaga abin a imani ne, imani ne zai nauya ka, aqida mai kyau, ba bid'a ba shirka, sai kai nauyi. Ina fata an fahimta. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Sai Allah ya ce mai zalika?
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Zalika jazaohum jahannamu, waɗanda aka ambata a baya sakamakon su wutar jahannama, Allah tsare mu. Bima kafaru, saboda abin da suka yi na kafirci, wattakhazu ayati, kuma sun riƙe ayoyina, wa rusuli, da manzannina, huzuwan, a matsayin abin yi ma izgili, abin yi ma dariya. Ya karanta ayar Qur'ani sai su yi shewa, in manzanni sun zo na musu wa'azi sai su yi shewa. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki na gari, kanat lahum jannatul firdaus nuzula, to wannan aljannan firdaus ta kasance ita ce nuzulan, masauki a gare su. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman wata makarkata, wato a karkatar da su daga ita zuwa wani wuri daban, domin da sun shiga cikin za su ji sun gamsu da ita. Shine la yabghuna anha hiwala. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmizi daga Ubada ibn Samit, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fil jannati mi'atu daraja ma baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ard. Aljanna akwai darajoji ɗai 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 har guda 100, wata kan wata, wata kan wata, tsakanin kowace daraja zuwa ta sama da ita kamar tsakanin sama da ƙasa ne ratan wajen. Wal firdausi a'laha daraja, Ita ko firdaus ita ce ƙarshen daraja daga sama cikin aljanna kenan. Wa minha tafajjaru anharul janna, ƙoramu ɗin cikin aljanna duk daga cikin firdaus suke tahowa. Fiha anharu min ma'in ghairi asirin, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharu min asalin musaffa. Duk daga cikin firdausi suke tahowa. Wa min fawqiha yakunu al-arsh, a samanta kuma al-arsh yake, inji manzon Allah. Fa iza sa'altum Allah fasaluhu al-firdaus. In za ku roki Allah aljanna, kar ku ce aljanna ku yi shiru, ku ce a ba mu aljannan firdausi. Dai ita ce ƙarshe. Ya Allah ka sa mu cikin aljannan firdausi. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su dawwama cikinta ba sa neman wata makarkata ba ita ba, dan ita ce wuri na tabbata. Bayan sun shiga za su ce wato su yi godiya ga Allah. Wa qala alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana inna rabbana laghafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Sai Allah ce me? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ce da su law kana al-bahru midadan, inda a ce tekun duniya zai zanto tawada, li kalimati rabbi, dan a rubuce maganganun Ubangiji na ko kalmomin Ubangiji na, la nafidal bahru, da tekun gaba ɗaya ya ƙare, kabla an tanfa da kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na ɗin su ƙare. Dan kalmomin Ubangiji ba sa ƙarewa. Asalin zance na Allah fil asli sifa ce zatiyya, tare da haka kuma yatajaddadu ahaduhu wa afraduhu li'annahu yatakallamu haythu kana wa mata sha'a. Ubangiji madaukakin sarki asalin zance siffa ce tashi ta tun fil azal, kuma tana sabuntuwa lokaci bayan lokaci, ma'ana duk lokacin da ya ga dama zai yi zance. Ba wai sifa ce wadda take kadimiya ba, wadda take ka'imatun bin nafsi kadai, la ta ta'allaqu bil mashi'a. A'a, sifa ce zatiya kuma nan take ta ta'allaqu bil mashi'a, tana da alaka da mashi'a. Lokacin da Allah ya ga dama zai zance. Kowane annabi da Allah ya turo ya yi zance da shi a zamaninsa. Ha kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da zance da mala'iku a kullum. Ha kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yi zance ranar tashin kiyama. Ha kuma Ubangiji maɗaukakin sarki zai zance da 'yan aljanna a cikin aljanna. Kaga in mun ɗauka cewa sifatun kadimatun ka'imatun bin nafs, mun kore hatta zancen da Allah zai ranar tashin kiyama kenan. Ina fatan kun fahimta, wannan aqida ce safiya, ya kamata ku fahimce ta da kyau. Saboda aqidan asha'ira haka suka ɗauka, qa'ima bin nafs kalas ta riga ta kare da can, wato tana da alaka da zati kenan, ba ta da alaka da mashi'a, haisu ta tajaddad, ya takallamu haisu kana wa mata sha'a. Wato wannan ke nuna faɗin wa kalmomin Ubangiji madaukakin sarki, inda za a ce a sami itacen duniya su zama alƙalumma, wato kuma teku ya zanto tawada, to lanafid albahdu qabla an tanfada kalimatu rabbi, da tekun ya kare tun kafin kalmomin Ubangiji su kare. An gane ko? Walau ji'ina bi mislihi, ko da za mu kawo wani tekun kwatankwacin na wannan na duniya na yanzu, madadan a matsayin ƙari, ziyada kenan, to tekun zai ta karewa. Ina fata an fahimta. Wato wannan ke nuna faɗin kalmomin Ubangiji subhanahu wataala. La nafid al-bahru qala an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Hadisi ya tabbata kuma a cikin Sunan Tirmidhi, wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Qurayshawa, wato Qurayshawa suka ce da Yahudawa, ku ba mu wani abin da za mu tambaye annabi dan mu kure shi, ya rufe, mu rufe bakinsa da shi. Sai Yahudawa suka ce saluhu anir ruh, ku tambaye shi ina rai yake a jikin dan adam. Fasa'aluhu anir ruh, sai suka tambaye manzo Allah ina rai yake a jikin dan adam. Sai Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi. Sanin ina rai yake a jikin dan adam Allah ne kadai ya sani, ba wani likita a duniya da ya san inda rai yake. A hanci yake, a hakarkari yake, a zuciya yake, a cikin ƙwaƙwalwa yake, a tafin hannu yake, a hamata yake. Lalle kowa na da rai, amma ba wanda ya san inda rai yake. A wannan kadai ya isa mu'jiza, ya isa gajiyar da dan adam a nuna masa shi ba kowa ba ne ba. Kalu sai suka ce da shi utina ilman kasiran at-taura wa man utiya at-taura faqad utiya khairan kaseera. Yahudawa suka ce a mu ma an ba mu ilimi da yawa, an ba mu at-taura, duk wanda aka ba at-taura ko an ba shi ilimi mai faɗi. Fa unzilat, sai Allah ya saukar da wannan aya, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi Walau ji'ina bi mislihi madada. Wato kamar ana ce musu Attaura ɗin nan da aka sanar da ku shi ma kaɗan ne daga cikin ilimin Allah. Kar ku ɗauka an baku komai, an baku ko abin da ya kai rabi, kai ko abin da ya kai 1/3 ko 1 cikin 100 na ilimin Allah. Ilimin Allah ya fi ƙarfin haka. Wato kaga wannan hadisi yana ƙara taimakawa wajen fassara wannan ayar cewa dai kalimatu rabbi faɗin ilimin Ubangiji ake nufi, ko zancen Ubangiji wanda kuma zancensa ɓangare ne na ilimin sa subhanahu wataala. Dan wanda zai zance yana sanin me zai faɗa. Ko da ɗan adam aibu ne a ce yayi zance bai san me ya faɗa ba, ballantana Ubangiji subhanahu wataala. Walau ji'na bi mislihi madada. Sai Allah ce
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Qul ka ce da su innama ana basharun mithlukum, ni fa mutum ne kwatankwacin ku, yuha ilayya, ana yi mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa Ubangijinku abin bautar ku abin bauta ne ɗaya ɗaya, shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. Shine abin bauta ɗaya ɗaya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, dukkan wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa. Ar-raja waɗansu malamai suna fassara shi da al-khawf. Allah ce malakum la tarjuna lillahi waqaran, ay la takhafuna lillahi waqaran, ay ihtiraman lahu. Wato dukkan wanda yake jin tsoron haɗuwa da Allah, to abin da zai shine falyamal amalan saliha, ya aikata aiki na gari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ko mun fassara ar-raja a matsayin at-tawaqqu, wanda yake fatan samun rahama, kyakkyawan fata na samun rahama, to kyakkyawan fata kaɗai baya kai mutum aljanna. Falyamal amalan saliha, sai ya aikata aiki na gari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma karya hada Allah da wani wajen bautarsa. Kaga a nan wannan aya ita ce ake ta rigima wajen fassararta. Rigima ba wai a fage na ilimi ba, a fage na ilimi ba wani malami da zaka je ya rigima cikin malaman tafsiri ko ɗaya. Duk wani malamin tafsiri da aka san shi a tarihi tun daga Ibn Jarir Tabari zuwa su Qurtubi zuwa su Bagawi zuwa su wato ainihin Ibn Kasir zuwa su wane ne malaman tafsiri sanannu, ba wanda yake jayayya akan cewa shin annabi mutum ne ko ba mutum ba ne ba. Duk sun sallama annabi mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kasancewarsa mutum ba shi ke nuna cewa darajarsa daidai take da ta sauran mutane ba. Ta fuskar daraja, ta fuskar falala, ta fuskar ɗaukaka, ta fuskar duk abin da ake baiwa ɗan adam na kamala, annabi shine sama da dukkan mutum. Kai bari ma shine ta fuskar falala sama da dukkan halittan Allah. Cikin halittan Allah ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan falala da daraja kenan. Wannan ku koda a cikin mutanen gari, idan na ce ni mutum ne, hakimin gari na mutum ne, sarkin gari na mutum ne, gwamnan gari na mutum ne, malami na mutum ne, kowa mutum ne, amma duk mutum darajarsa ɗaya da mutum? Ba darajarsa ɗaya ba. Ko a gida ɗaya tsakanin uba da ƴaƴa da matansa duk menene? Amma darajarsa ɗaya, wani ya fi wani. To wani sai ɗauka idan an ce annabi mutum ne, wato wannan na nufin an mayar da annabi kafaɗa da kafaɗa da sauran gama garin mutane. Ba haka ake nufi ba. Duk wanda ya ɗauka annabi kamar sauran gama garin mutane ke ayyar kafirci kenan. Tunda Allah ya fifita shi ya ɗaukaka shi, ko cikin annabawan manzanni, ko cikin manzanni waɗansu sun fi waɗansu, ga ulul azmi minar rusuli, ga guda biyar ɗin da aka keɓance da magana shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan, annabi Nuhu kenan, wallazi auhayna ilayka, manzo Allah kenan, ma wasana bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura al mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Ko da su wani ya wani, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, wani sashin ya wani, minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Da haka fahimtar cewa annabi mutum ne daban, fahimtan kuma annabi ya zama daidai da sauran mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Idan ka ce mutum ne kamar kowa, ba kana nufin mutum ne kamar kowa ta fuskar falala da matsayi ba, a'a, mutum ne kamar kowa ta siffa irin ta ɗan adantaka. Amma falala da daraja Allah ya bashi daban, khasa'is nashi kuma Allah ya bashi daban. Yana da khasa'is da Allah yake bance shi da su wanda sun sha bamban da na sauran mutane. To wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Kuma idan ka ce annabi ba mutum ba ne ba, ai kai wa Allah ganganci. Shi ya ce in qul, ka ce inna ma ana basharun mislukum, wanda inna ma tufidul hasr, an gane ko? Wato kenan tatanawalu ma dakhalahu al-khitab wa tanfi ma siwahu. Ba ni da wani abu na sifa in ba bashariya ba, ba ni da sifa ta malakiya, ba ni da sifa ta jinniya, ba ni da sifa ta hayawaniya, ba ni da sifa ta ilahiyya. Inna ma ana basharun, ni ɗin nan bashariya ce da ni. To sai ka ce ba mutum ba ne ba, to sai mu tambaye ka ina zaka saka shi? Mala'ika ne? Ba ka da ƙarfin halin da zaka faɗa haka. Aljanne? Yo ai ka riga ka kafirce ma idan kai haka. To ka ce kuma kamar halitta yake wanda bai kai sauran ma aljan ba kamar dabbobi, yo ai kafirci bayan kafirci kenan. To Allah ne kuma? To yaya kenan kuma zaka ce haka? To jamadat ne daidai yake da duwatsu da ruwaye da bishiyoyi da katangogi da sauransu? To kuma ba za ka ce haka ba ne ba. To dole sai ka san wani aji zaka sa shi. Duk wanda ya ce muku ai ba mutum ba ne, sai ka ce to menene? Kalmar ka cewa ba mutum ba ne ba kuskure ne, amma ba mutum ba ne da yake daidai da sauran mutane, mun sallama 100%. Wannan shine ma rukunin imani. Sai ka dai idan ka ce kamar sauran mutane yake, ka ture manzancin, ka ture annabtar, ka ture khitamun nubuwa da imama ta ar-rusul din da sayyidu walad adam din gaba ɗaya ka rushe kenan, wanda wannan kafirci ne. Ina fata an fahimta. Amma sai zo sai ai ba ku ji ba, Allah ma ce qul inna daban kenan, ma ana basharun mislukum. Wai haka su fasara take, ka ce da su inna lallai ma ana basharun mislukum, ni fa ba mutum ne irin ku ba. To kalmar iri ɗaya ce, in kai gaba sai matsalar ta zo. Yuha ilayya, ana mun wahayi, anna lalle ma ilahukum ilahun wahid, Allahn ku ba ɗaya ba ne. Fasara za ta tafi haka? Ba ta tafi haka. Wato sai ya cire kalmomin guda biyu, ya ce anna daban, ma daban, nafiya kenan, anna kuma harfu taukidin wa nasb kenan. To idan ya sa wannan wajen inna ma ana basharun, to sai ya sa shi wajen yuha ilayya anna ma ilahukum, shi ma ya raba shi daban, tunda duk kalmomin iri ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kare hada Allah da wani wajen bauta. Sharuɗa biyu na ibada kenan, ya zanto kaya abu yadda annabi ya koyar, ya zanto kuma kayi don Allah shi kadai. Abinda muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. La nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Akwai ba za mu samu dama ansa tambayoyi ba, akwai ababuwa guda uku waɗanda za mu yi su a taƙaice. Zan gabatar da guda biyu, Malam Abba Adam Koki zai gabatar da guda ɗaya. Guda biyun da zan gabatar, na farko takaitaccen abin da ya faru jiya lokacin da muka kai ziyara fadan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya ja zamaninsa ya kuma albarkaci zurriyarsa. Dalilin zuwan mu a taƙaice isar da saƙonni ne guda uku. Saƙo na farko, irin ayyukanmu na majalisar ta'awun baina du'atu salafiyin, wato haɗaɗɗiyar majalisa ta malamai na Ahlus sunna ta jihar Kano, wanda mun yi bayanin irin ayyukanmu din, karatuttuka a masallaci, wa'azarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, wayar da kan mutane game da abin da ya shafi addini da rayuwa. Abu na biyu, kai ƙara da koke-kokenmu zuwa ga fadarsa dangane da munanawa da cutarwa da waɗansu suke yi mana ta fuskar ƙage ko zargi ko cin mutunci da sunan wa'azi ko wani lokacin a cikin waƙe. Ba ma mu masu rai ba, hatta malamanmu da Allah ya sa suka riga mu gidan gaskiya, Ba a ƙyale su ba, an yi fasta daban-daban akan marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da kuma kage da zargi dangane da waɗansu daga cikin malamai da aka sani na sunna da suka mutu, irin su Sheikh Ismail Idris da sauransu. To da kuma kasir-kasir da aka yi. Waɗannan ababai, duk wanda ke sauraron tafsirin azumi wanda ake sawa a gidan rediyo zai ji zage-zage da ake mana da kage. Haka duk lokacin da munasaba ta zo maulidi zai ji irin wannan kagen da zargi. Daga cikin irin karairai da ake mana waɗanda ke suna da yawa, ana cewa ba ma san annabi, ana cewa ba ma san sahabbai, ana cewa ba ma san tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Shugabannin mazhabobin nan guda huɗu duk ba su da kima a wurinmu. Haka duk ake taimana wannan karairai. Duk wannan aka ga bata ci ba, sai da aka ɗauki wani kaset, kasusuwa daban-daban na wa'azuzzuka da aka yi su a lokuta daban-daban, aka haɗa su, aka yi editing ɗinsu, aka mayar da su kaset ɗaya. To kaga a ɗabi'ance duk lokacin da mutum ya ce la ilaha kafin ya ce illallahu, idan ka yanke ka fassara, wato za ka fassara akan cewa bai yarda da Allah ba. Kamar yadda idan ka ce fa wailul lil musallina ba ka karasa allazina hum an salatihim sahuna ba, to kaga nan gurin ba ka riga ka rushe dukkan masallata, ka ce yan wuta ne kenan. To irin wannan ƙasar aka ɗauka, wani shekara 10 da ta wuce baya, wani shekara 5, wani 6, wani kaza, sai aka harhaɗa su, aka je aka kai fadar mai martaba sarkin Kano a matsayin kara cewa ga abubuwan da muke yi da zargi da bala'i da muke. Wani ma ƙarya aka yi cewa ni ɗin nan na tashi na ce wani yana cikin wuta yanzu, wanda har ya zuwa yanzu an kasa tabbatar da kasa ɗin da ya ce haka. To waɗannan su ne muka faɗa, kuma duka bai fi kwana ranar Litinin ta wuce da magariba, waɗansu daga cikin almajirai na nan masallacin sun je suna gabatar da walima a nan mazaunar Tanko. Aka tura 'yan daba suka je suka kai musu hari, suka sassare su, aka juya waɗansu rauni. Allah ya sa aka kama waɗansu daga cikin wanda suka wannan ta'addanci, wanda har yanzu waɗansu suna hannun 'yan sanda, waɗansu an ba da belinsu, waɗansu suna hannun 'yan sanda. To saboda haka kaga duk waɗannan ababai mu ake yi wa su, sai muka ga ya kamata mu ma mu je mu kai ƙara na waɗannan ababai. Muka taro duk kaset ɗin da aka taɓa yi wanda dai ya bayyana ya shahara a baya, muka tattara su wajen ƙasar 20, sawa'un na taron sufare, na maulidi, na karatun ashafa, na duk dai wanda an zagi wani ko an ci mutuncin wani ko an ce an yankewa wani hukuncin kisa, duk muka tattara su da takardun da duk aka rubuta. Don wani ɗan kasuwa ya yi ta rubuce-rubuce na zagi da cin mutunci, musamman ne na fi ɗaukan kaso mai tsoka a ciki na zagin da cin mutuncin, an aiko muntawa, duk muka tattara su muka kai dan mu nuna hujjar ga kasusuwan ɗin mutanen nan. Mun yi ƙoƙarin mu har haɗa yawancin zagin a ƙasar ɗaya a matsayin kanun labarai, ga kuma dukkan ƙasar ɗin kowanne da zagin ke ciki a matsayin shi na ɗaiɗaiku. To kuma abu na uku shine sanarwa shi mai martaba sarki irin ayyukanmu da muke kudurin zamu yi na ƙoƙarin wayar da kan musulmi wajen mallakar rajista ta zaɓe da katin zama ɗan ƙasa idan lokacin yayi, da ƙoƙarin zaɓar mutane na gari idan siyasa ta zo, wanda yanzu haka majalisar mu ta ta'awun tana ƙoƙarin zagaye dukkan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To wanda amsar da mai martaba ya mamu amsa ce mai ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Ya umarce mu da yin haƙuri, da haka kuma muke faɗa muku ƙara yin haƙuri. Ya umarce mu da cewa kar mu zama masu huce haushi idan an yi mana abu, mu yi ƙoƙari mu kai zuciya nesa. Da haka muke faɗa muku kuma dan Allah duk abin da za a yi nan gaba bayan wanda aka yi a baya, a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa. Ya umarce mu da yin wa'azi, ci gaba da wayar da kan mutane da yin wa'azi bisa ga hikima, bisa ga doron Qur'ani da hadisi, bisa ga wa'azi, salon wa'azi na daidai, da wa'azi da hikima ba tare da cin mutunci ko zagi ko kazafi ko wani abu ga wani ba, wanda duka waɗannan shawarwari ne wanda suke masu matuƙar muhimmanci. Kuma ya ce waɗannan koke-koke da aka kai, tuni ya kafa kwamiti waɗanda za su duba su. To fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa su waɗannan kwamiti jagoranci, Ubangiji ta'ala ya ba su ikon warware waɗannan matsaloli bisa ga adalci, bisa ga haske na Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shine takaitaccen abin da ya faru, wanda da jama'a da dama ba su ji ba, kuma yawanci rediyo da aka faɗa an faɗi waɗansu ba a faɗi waɗansu ba.
To shi yasa muka ga ya kamata mu dunkule muku su. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a gaskiya. Wannan ta sa muke addu'a ta fatan alkhairi tun daga jiya din zuwa yau ga shi mai martaba sarkin Kano. Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa alkhairi, ya kuma ƙara ɗora shi akan daidai, ya jagoranci al'umma bisa ga adalci, kuma Ubangiji ta'ala ya ƙara masa mashawarta na gari waɗanda in ya tuna gaskiya su karfafe shi a kai, in ya manta ta su tunatar da shi ta hanyar da ta dace, kuma Ubangiji ta'ala ya albarkaci bayansa. To wannan shine dan takaitaccen abin da ya shafi wannan. Abu na biyu kuma wanda yake yan uwan da abin ya shafa sun ga dai yadda lokacin mu ya kure ƙwarai da gaske. Akwai wani kwamiti na yan uwa Ansarul, faɗa mun cikakken kwamiti, Ansarul Da'awa. Waɗansu 'yan kasuwa ne a kasuwar Sabon Gari suka kafa kwamiti da suna Ansarul Da'awa, wato kwamiti na tallafawa ayyukan da'awa. Kusan shekara ɗaya da rabi baya zuwa yanzu ne suka kafa kwamitin. Adadi ne takaitacce nasu suke harhada kuɗi duk wata a tsakaninsu don gudanar da ayyukan musulunci. Daga wancan kuma dalilin kafa su ko kafuwarsu, ba wanda ya kafa su, suka yi shawara suka kafa kansu. Suna cikin mahalarta nan karatu waɗanda za su zo ana cikin karatu ga an ɗauke wuta, wata rana ce babu fetur. Kun san an yi ta haɗuwa da wannan matsalar a da shekaru 2, 3 baya can gurin. A yi ta tambaya da Allah wa ya zo da mota da fetur a ciki, da Allah ya taimaka mana da galan ɗaya. Ana cikin tafsiri sai an jira wani ya ba da kyautar galan ɗaya. To tun wancan lokaci su suka ɗauki ɗawainiyar riƙe wannan janareta, abin da ya shafi fetur da za a sa masa, abin da ya shafi wato ainihin bakin mai da juye. Ina jin an daɗe rabon da kuji an ce gashi an zo janareta babu mai, an manta da wannan matsalar. To gaskiya waɗannan yan uwa ne suke yi. Sannan ga ƙoƙarin sayan kayan wa'azi ga waɗansu masallatai ma, kamar speakers da amplifier kamar yadda suka yi a wani masallaci na Sani Mai Nage, da kuma sayan tabarmi. Yanzu haka sun zo da tabarmi masu yawa wanda suka kawo wannan masallaci tun kwanaki da aka yi bukatan cewa tabarmi sun ɗan ja baya, waɗansu na da sun tsufa, yanzu sun kawo mana sababbin tabarmi da sauran ayyuka masu yawa. To shine suka ce ya kamata a gabatar da su gaban jama'a, ba wai dan jama'a sai musu godiya ba, a'a, dan saboda wanda yake sha'awar ya zama memba a cikin kwamitin su sai ya same su. Wanda yake sha'awar ko da bai zama memba na dindindin mai halartar mitin ba, yana da abin da zai ba da taimako a kowane wata, ₦2, ₦3, ₦5, ₦1,000, naira miliyan, to sai ya ba da sunan shi a wajen su, ya faɗa musu cikakken adireshin inda yake, su za su yi tattaki su je su karɓa, kuma daga baya su bayyana masa ga yadda suka sarrafa kuɗinsa wajen irin waɗannan ayyuka. A gaskiya ina ba da shaida gwargwadon yadda na sani na mu'amala ta da su, ɗaiɗaikunsu da kuma a haɗaɗinsu, cewa mutane ne na gari masu riƙon amana, masu son gaskiya. Wannan dangane da abin da ya shafi zahiri kenan, ba ni babu wanda ya sani sai Allah. Ko manzon Allah idan ya yi shaidar mutum yana yin shaida akan zahiri ya ce, amma kuma zuciya Allah ne ya sani. To wannan zahirin da shi mu mutane muke mu'amalantar juna, kowanne ɗaya daga cikin su a zahirinsa babu wani abin da ni na sani ko Malam Abdulwahab ko sauran malamai suka sani na zargi game da shi. Da haka yana da kyau a ba su dukkan cikakken goyon baya wajen zartar da ayyukansu. Allah ya taimaka musu. A ɗaya daga cikinsu shine Allah Salisu Garba, zai tashi tsaye jama'a su gan shi. Kai ne shugaban kwamitin? Shugaban kwamiti bai karaso ba, amma dai Allah Salisu Garba an san shi da gaskiya yana cikin yan gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Daga nan gurin sai sakataren kwamitin, na'am, Dahiru Abdullahi Matazu, wanda shine sakataren kwamitin, shi ma ba dama ne, an riga an san shi gaskiya. Ga yawancin su dama waɗansu yan hizba ne, waɗansu yan agaji ne, wato ba dama ne, gaba dai gaba dai sunna. Da sauran membobi da yawa. Da haka duk wanda yake son ƙarin bayani da dangane da wannan kwamiti, akwai wani sauran memba daga nan? Duk suna waje. In an tashi neman su, wanda yake neman ƙarin bayani za su zauna su yi mitin a nan bayan an tashi yanzu, bayan an tashi daga karatu, ko kuma ya neme su a adireshin su da ke kasuwar Sabon Gari. Za a iya neman su a kasuwar Sabon Gari, akwai wato shi ko ta hanyar shi Dahiru Abdullahi Matazu ko kuma Alhaji Ado kamar yadda ka faɗa, ko mai turare wanda yake shine shugaban kwamiti din, ko kuma Alhaji Adamu Keke wanda yake da kanti na Keke Ventures a cikin kasuwar Sabon Gari wajen sayar da magunguna.
Da haka dai za su iya tashi yanzu, wanda yake son ya haɗu da su idan an tashi zai abin nan su. Wannan shine dan abin da zan faɗa. Ubangiji ta'ala ya karfafe su ya kuma taimaka musu wajen wannan ayyuka na alkhairi. Gaskiya sun ba mu dama na jin daɗin gudanar da karatun ta yadda ake gudanarwa cikin nasara ba tare da an sami yawan katsewar wutar lantarki a sakamakon ƙarancin mai ko cikas na janareta ba. Allah saka musu alkhairi. Yanzu kuma abu na ƙarshe shine wanda Malam Abba Adam Koki shi ma zai faɗa a taƙaice. Malam Abba zai magana ne a matsayinsa na shugaban majalisar ta'awun, wato shugaban majalisa hadaddiyar majalisa ta malamai na Ahlus Sunna na jihar Kano.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ينقوى السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan sallama ta addinin musulunci, mun ji jawabi daga wajen ɗan uwa Malam Jafar Mahmud Adam dangane da irin abin da ya gudana jiya a fada. Abin da kawai za mu ce shine aini watan muna ƙara godiya ga ainihi mai martaba sarki, muna ƙara godiya ga ainihi watan 'yan majalisarsa wayanda suka karɓa mu karɓa kyakkyawa, sannan muna ƙara godiya ga ainihin malamai waɗanda suke bayar da haɗin kai ga wannan majalisa. Hakanan muna ƙara godiya ga 'yan uwa ahalus sunna waɗanda suka ainihin katsa abubuwansu duk da ranar aiki ne, su dubunnai suka halarci wannan kira da aka kirawo su. Allah maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, amin. A abinda zan gabatar a yanzu aini watan wani ƙoƙari ne da ɗan uwa ya ɗaya daga cikin 'yan majalisar nan tamu, majalisar ta'awun bainar du'at, aini watan shine aini ɗan uwa Malam Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo. A cikin takaddarmu da kuma dukkanin wannan majalisa mun taɓa zuwa gaban sarki iya mu kadai don mu gabatar masa da kafuwar waccan majalisa tamu, kuma a ciki mun faɗi wani aini waton jawabi cewar muna fatan dukkan matsaloli waɗanda suka shafi saɓani tsakanin al'ummar musulmi kamata ya zama ana ware su ta hanyar ilimi da maslaha wacce take nagartacciya. Kuma haka alhamdulillah a wannan karan ma a cikin wannan takardar tamu akwai wannan kira. Ma'ana mu kullum fahimtar mu babu yanda za a yi al'ummar musulmi ya zamanto cewar sun fahimci junansu ko kowa ya san matsayinsa, ko kuma ni na yi ƙoƙari in bayyana ma kaina face ta hanyar bayani da hikima da kuma ainihin waton tsantsar ilimi, ta nan ne kadai za a iya gane juna. Amma ta hanyar zage-zage ko faɗace-faɗace ko ashariye-ashariye ko ainihi yin amfani da kalmomin kafirci ko wani abu mai yiwa, wannan babu abun da za su kai mu illa ga ƙara nisanta juna da taɓarɓarewa. Domin haka shi ya sanya madadin irin wannan ya zamanto cewar 'yan uwa suna bayyana ra'ayinsu a rubuce ko a karance ko kuma aini a jawabance domin jama'a su gane. Wannan ɗan uwa ya wallafa littafi ne wanda ya kirawo shi Waliyi Wane Ne, shi ne wannan littafi da muke gani.
Waliyi wanne?
Wai waliyi wanne, ma'ana aini watan wane waliyi, aini waye waliyin ko kuma wanne waliyi ne abin nufi da sauransu. Ma'ana abin da littafin ya kunsa shine yawanci abin da ake cewa mu ahlus sunna ba ma ainihin watan ba mu yadda da waliyai ba, babu ma waliyi kwata-kwata, abin da ake faɗi kenan. To kaga wannan tun da gashi a rubuce Idan zuwanka wajen ainihin wa'azinmu zai zamanto yana barazana gare ka domin kar a haɗa ka da iyayenka, ko kuma don kada aini mai gidanka ya kore ka, ko kuma don kada ya zamanto an ƙwace matarka, ko kuma don kada ya zamanto an kore ka aiki, ko dai don waɗansu dalilai daban, ko don rauninka. To kaga idan littafi kuma ya fita kuma da yarenka da hausarka wacce kake iyawa, sai ka sai abinka kuma ka laɓe ka karanta, sai ka ga me ke ciki. To watakil daga nan sai ka yi adalci ka faɗi gaskiya. Don haka shi sa idan muka yi farin ciki da ganin wannan littafin cewa lalle ya yi shi a lokacin da ya dace, domin a ciki ya ambaci meye ma'anar wali, meye ma'anar karmar, wane ne waliyi, su wane ne waliyai, menene siffofin waliyai din, domin ka san ni cewar waye wali din. Sa'annan wuraren da yake akwai takaddama a tsakankaninmu da ainihi waton waɗansu musamman mabiya ɗariƙun sufaye, aini akwai takaddama a abin da ya shafi karama ma suna cewa san ba mu yadda ba. To alhamdulillah ɗan uwa ya bayani akan cewar a ba haka ba ne, mun yadda da karama ta gaskiya kuma ba mu yadda da karamba ba, cewar aini waton wannan shi ne. Sa'annan ko mun yadda tabbas a aini waton akwai karama, amma to me karamar? Saboda tilar abubuwan hawa-hawa ne. Akwai mu'jiza, tilar a keɓance ta ga masu ita, akwai karama a keɓance ta ga masu ita, akwai istidraji, yi ka zo ka tarar da ni kawai, shine abin da kowane irin shaƙi ma ya iya yin wani abu wanda yake na harkul al'ada, ma'ana na saba al'ada. Don haka aini waton to yaya za a auna karama a bambance ta da tsafi? Domin Allah zai iya karrama mutum ka ritsa shi a masallacin nan ya jingina bango ka gan shi a waje, kuma ɓarawo ma zai iya jingina ya fita waje, kuma kafiri ma zai iya jingina ya fita waje. To idan duk an ce karama ce, kaga ma'anar karama girmamawa, Allah ya girmama kafirci da aikin kafirin, kuma ya girmama ɓarawo, to kaga abu ya lalace. To ashe tilar ya zamanto a ware ina karama take. Wannan alhamdulillah dan uwa ya bayani a ciki. Haka nan akwai inda muke kuma sabawa, shin wali ma'asumi ne? Idan mun zo a keɓance wali ma'asumi ne, ma'ana nan duk batun da muke don mu a wajenmu da an tun daga annabawan Allah har zuwa kan dukkan kowane musulmi wali ne, sai dai wani abuwan daraja. To annabawa sai a ajiye gefe wani su dan babu kokonto. To mu ta mu ce ake lalibar a ga wacce siffa ce za a gane saboda ba mu da tabbas. A nan al'amarin yake. To wajen wannan duk wanda ba annabi ba, idan ya zamanto ana kyautata masa zaton shi waliyi ne, to masumi ne, ma'ana baya kuskure baya sabo, ko zai iya yin kuskure zai iya yin sabo, nan ma an sha bamban. Wani lokacin mu shine sai a ce ba ma ganin darajar wane, kamar wani mutumin babban malami wanda yake muna ganin kyautata masa to waliyin Allah ne, amma bai yi ihada da ilimi gaba ɗaya ba, ya iya sanin wani shashin bai san wani ba. Saboda haka sai ya zama ɗan wanda ya sani a cikin wanda ya sani ɗin nan yana ta ainihin iya tafiya, wanda bai sanin ba kuma sai ya kuskura hanya, kamar ya saba wa wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da sani ba. To sai mu ce Allah ya masa rahama, amma muna nan tare da shi, babban malami ne kuma muna girmama shi, amma a nan ya kuskura hanya, don haka mu za mu yi aiki da hadisin. To wannan a wajen kuskuren ma kadai muna da problem da su. So wasu suna ganin ba zai ma taɓa yi ba. To abun sai kuma ya tashi daga nan sai ya koma, shin yana sabo bayi? To kaga dama wanda ake ba a kuskure kuma ba zai sabo bayi, wanda bai yi kankani bai babba. To a wajen saɓan madadin a gamsu da an tsaya iya nan baya yi, to sai mu haƙura, wataƙila sauƙi. To sai ya zamanto a kuma a kan saɓon ma an kuma saɓawa. Shin Shi idan yana saɓon ƙin yi ike ko saɓon ne baya zama saɓo a wajensa. To sai aka da aka ma zauna a nan, ai shi saɓon in yayi ma bai yi saɓo ba. Saboda haka yana da yancin yayi zina, yana da yancin ya sha giya, yana da yancin yayi luwaɗi, yana da yancin ya sata, yana da yancin ya 419, yana da yancin ya komai. Kuma idan yayi, yayi halal. To wannan shi ma nan da saɓani ba mu yadda ba. Mu muna ganin waliyi yana iya yin kuskure, ya tana ciki. Muna ganin waliyi yana iya kaza, yana iya kaza. Amsar ya wato akwai bayani duk a cikin littafin nan, aini wato ya bayyana shi. Sannan haka nan sanin gaibu, haka abubuwa da dama inda dai muka yi saɓani shine ɗan uwa ya bayyana. Kuma daga ina mu muka samu hujjojinmu za ka gani. Ƙur'ani ne da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai nagartattu wanda aka yadda da shi. Don haka muna kira ga 'yan uwa aini waton su yi ƙoƙari ya zama aini waton sun fanshi wannan littafi, kuma kar su fansa su ajiye shi a tagaye ta kura. Ilimi gwargwadon hali kake samu, wanda in dai ka ɗauki ilimin nan da karanta aka yi ka ji ka riƙe, ilimi ne. Kai ka sai littafi ka karanta ka fahimci abin, ilimi ne. Amma in ya zamanto kuma ka siya, ka zo kuma ka ajiye kawai, in an magana ka ce duk wata magana kan wali fa ina da ita a gida, to me za ka ce bari in je in dawo? To babu. Kamata yi ka siya ka karanta. In ka karanta, ka miƙa wa abokinka ya karanta, ko matarka ko ɗanka ko ɗa i miƙa baba ya karanta. Inda ba za kuma ka iya miƙa ba, to sai a ajiye ai galala, kai kamar baka san da shi ba, har a baki dan ka ɗauka a karanta. Kar ka ɓoye shi can nesa ya zama baya wani bai samu ya karu da shi ba. Don haka kuma alhamdulillah kuɗi ne ba masu yawa ba, aini waton ₦50 shine kuɗin da aka sa aini waton na littafin. Kuma insha Allah dukkan wuraren karatu zai zamanto aini waton ana kai shi ana fansar da shi. Yanzu ma haka akwai wanda suke a nan za su kewaya, ba lancin ne irin na yanzu za mu ce sai masu dubunnai ba tukun. A'a, kai ma da ₦50 ɗinka za ka iya samun kwafi ɗaya. Haka kuma in ka sai kwafi 10 ko 20 ka bara a karanta, za ka samu ladan Allah subhanahu wataala. Sannan ko ba an yi ba ne don cizguna wani ko don bata wani, a'a, an yi ne don dai aikinmu ne wayar da kan jama'a su san ainihi waton addininsu, su san ainihi waton yanda za su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya saka wa ainihi waton malamin da alkhairi, Allah maɗaukin sarki kuma ya karɓi aikin shi. Kuma a shirye muke ga duk wanda iga kuskure a cikin wannan ko gyara ya kawo wa malamin, zai iya ainihin karɓa in har ya tabbata kuskuren ko gyara. Amma sai dai sharadi, kada shi ya ce ƙala Allah, ƙala Rasulullah, ƙala sahabi fulan, ƙala sahabi fulan, ƙala ainihi waton abin na imamu kaza, shi kuma ya taso mutum ya zo ce ya ka gyara, in an ce wa ya ce, eh to ai malam na bakin rafi ya ce kaza, to ba saurara su zami ba. Fi sabilillahi wannan baya cikin gaban mu, baya cikin tsarin mu, ko ba za ma mu ɓata lokacin mu saurare ka ba. Ka tashi ka kawo magana ta gaskiya, a nan ne inda za a saurare ka. Don haka aini waton insha Allahu ƙofa a buɗe take, ya zamanto cewar aini waton an fara sai da zaran an tashi insha Allahu akwai shi a waje. Aini waton kuma nusuha ce ba mai yawa ba, kamata ya mutane su hanzarta su siya aini waton. Kuma haka nan ‘yan uwa wanda Allah ya ba wadata, muna fatan za su tallafa su siya da dama. Bayan wannan muna fatan ainihi waton ‘yan uwa wanda Allah